To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a masu saurare mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Jama'a muna tare da Maulana Sheikh Ali Abdulrahman, Sheikh Ali Abdulrahman mai sumagiyan kan hanya. Ko mai sumagiyan kan hanya tana bulale na gida ta bulale na waje.
Yawwa. Mm.
Sheikh Ali kowa zai duba shi ya san baya ta'assubanci. Baya ta'assubanci, yana kamantawa fili kuma yana kamantawa ɓoye. Alhamdulillahi, za mu shiga wannan topic ɗinsa mai take raba gardama.
Mm.
Raba gardama, duk abin da kake tunani ko kake ganin kurakurai ne akan ɓangaren ɗariku daban ilimi da kai kake ganin cewa a'a laifi ne wanda kai haife ka magabatanka shekara ɗari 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 ko kuma a'a dubu an yi irin kuskure ba ne, su sun ga abin alkhairi ne, abin lada ne.
Mm. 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 Mm.
To amma akin Malam Ali wai zuwan ka kai ɗan kwatano a kwanan nan kai ke iya haramtawa ka kafurtawa ka gina ɗakuna a cikin wutan jahannama duka kwashe suka tura su a ciki.
Mm. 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 Mm.
To wai in mantuwa ne ko kuma a rashin sani ne, Malam Ali na buɗe littafi da kuma kwakwalwanka da zuciya ya nuna maka kamun kai magabatanka da kake gadara da su, kake buga ƙirji da su, kaza Sheikh Ibn Taymiyyah ko wane ne, a zamanin su sun yi ma fiye da abin da kai kake magana a yau, ko ma daidai abin da kai kake kafurtawa a yau kake cewa ɗan wuta ne.
Mm. Mm.
Shin baka san Sheikh Ibn Taymiyyah yayi ba? Shin baka san kuma baka san wani gabanin Ibn Taymiyyah yayi ba?
Mhm.
To in sun yin su ma ɗan wuta ne, ko kuma a'a kai ne magabacin kanka? To shine a Sheikh Ali ya ba wannan topic mai take raba gardama. Kuma raba gardama kaka tsammanin cewa wannan zance tana tsayawa kan izala kaɗai ne, a'a, hatta tana shigowa gida lokacin da waɗanda ke kamanta kansu da ɗarika, amma a asali suna hakika ne, kuma hakikan ba wanda ake nufi na shari'a sosai ba, a hakikan da ta ba kan shari'a shehi ya tattauna a kansu. A sa'an nan kuma zance da yake ganin cewa wasu 'yan shi'a a albarkan haka an iya 'yan shi'a kan kansu sun yi godiya cewa an bambance tsakanin masu zagin sahabbai wanda suke ganin adalci ne a zagi sahabbai, daidai ne a zagi sahabbai, wasu sahabban, da wanda suke ganin a'a ba daidai ba ne. Alhamdulillah shai ya shiga an iya an gane aka bambance a haka. Sa'an nan kuma akwai kuma 'yan Kur'aniyun wanda ya fara taba kansu kaɗan, insha Allah ba shi kan deep ba, da ikon Allah duk Afirkan gaba ɗaya wannan topic ta yi kama da shi, shine mai take raba gardama. Za mu shiga halka ta 16 kenan, mu ji mai shayi zai kawo muna a yau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shak.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Da farko muna neman afuwan al'ummanmu na duniya wanda suke bibiyar wannan shafi kowace Asabar saboda ganin topic na raba gaddama.
Haka.
Amma cikin ikon Allah sati 2 ba mu samu mun zauna ba saboda wasu dalilai da suka fi karfinmu.
Haka.
Saboda haka muna neman afuwa. Ka san abu ne wanda yake duniya tana sauraro lokacin ma ta yi.
Haka.
Kuma ana jin daɗinta kuma ana karuwa. To ba su samu dalili ba yau sati 2 ba a gani ba, kaga ai dole ne abin ya taba mutane.
Sosai.
Kuma mu nemi afuwansu.
Haka.
To a taƙaice kuma sarki, yau duk da wancan wannan dalilin da ya sa ba mu zauna sati 2 ba shi ya kawo ƙarshen karatunmu na 'yan shi'a. Amma watakila wani lokaci za mu sake dawowa.
Na'am.
Saboda akwai karatu da na dama nake so in yi guda ɗaya kafin in rufe, sai Allah ya sa muka tafi hutu.
Na'am.
To, ‘yan Kur'aniyu kuma muna nan, shi ma akwai karatunsu, shi ma ban manta ba.
Na.
Yawwa, shi ma ban manta ba. Yana nan karatunsu a mai taken, wato ni dai a fahimta na bana ganin su cikin musulmai. Ɗan Kur'ani ba abin da ya hada shi da musulunci.
To.
Ya saba wa minhaji na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma kamar yadda muka faɗa, a cikin sahabbai ba wani wanda yake da wannan akidan ƙwaya ɗaya. Kuma karatun da dama nake so in dawo, ina so in yi ne akan Sidi Bashir.
To.
Rantsuwa da yayi, rantsuwan ta zama ta shiririta.
A'a. To.
Ya ce ya ranshe su ba sa zagin sahabbai, sai kuma Allah cikin ikonsa kilik din ma a fejin ka na gani, kuma tsohon kilik ne. Sai gashi yana cewa ai Sayyidina Umaru shine farkon Qur'aniyun.
A ba so ba ne, kamar shekaran jiya muka yi, last 2 weeks muka yi.
A'a, wancan din lokacin da muka yi akwai tsohon karatunsa da kasa.
Ah. Okay.
Ai to wanda kuke karewa da kuka ce wanda kuke cikin sabo wanda kuke karewa, ai a cikin su ne Qur'aniyun. Shi Sayyidina Umaru ai shi ne farkon Qur'aniyun.
Eh, na'am.
Saboda ya ce kafana kitabullahi, littafin Allah ya ishe mu.
Okay.
Tsohon karatu ne, ina ji tun ko 2022 ne ko 23 ne.
Okay.
Sai ka sake maimaita karatun a cikin satin da ya yi rantsuwa cikin ba sa zagin sahabban.
Na'am. To. Na'am.
Ka fahimci zancen?
Na'am.
To shi yasa nake gaya maka akwai wani abu da shi an ci ya gino a kanta. Ita ce ɓoye akida.
Na'am.
Ka fahimci zancen ko? Yanzu da Allah ka fito, mutum ya fito ya ce Sayyidina Umaru shine farkon Qur'aniyun. Ina hadisan Sayyidina Umaru? Akwai hadisan da ma yafi shuhura a duniya wanda shi kadai ne ya ruwaici shi hadisi. Hadisin innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin minhum ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi faman kanat hijratuhu lidunya aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Sayyidina Umaru shi kadai a duniya ya ruwaici wannan hadisi. Hadisi ne kuma muttafaqun alaihi.
Na'am.
To ina hadisansa, ina hukunce hukunce da Sayyidina Umaru yayi a zamaninsa? To dama wannan karatun shi nake so in kawo akan shi Sidi Bashir, rantsuwansa, wato Allah zai kama shi da rantsuwansa.
To.
To amma a yanzu a gurguje, a topic namu shine fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamuna. Wai Allah ne yake tambaya wannan. Wace tafarki ne mafi daidaituwa, mafi aminci cikin wayannan tafarkai guda biyu? Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamuna. To in kun sani ku gaya mana.
Muna jira.
Allazina yalbisu, aha, muna jira. Sai Allah ya ce to bari ni ma in gaya muku kawai, ba sai na bata lokaci na ba. Allah ya ce allazina yalbisu imanahum wallazina yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtaduna. Wanda ba su cudanya imanin su da zalunci ba, wayannan su ne amintattu, wannan shine tafarki nagartacce, kuma su ne shiryayyu, inji Allah. Ka fahimci zancen ko?
Na'am.
Kuma Allah yana cewa wa tilka hujjatuna ataina hali Ibrahima narfa'u darajati man nasha'u. Wato yanzu abin da yake faruwa a duniyan izala da wahabiyanci shine muke so mu nuna wa duniya tun a yanzu fa mutum ya san hanyar da zai ɗauka. Wallahi alazim, shukurallah fahara, muna gode wa Allah. Fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Allah yayi mana, Allah yayi wa ɗarika ni'ima. Allah yayi wa ɗarika, wato duk wanda yake cikinsa yau shine, in ma baka sani ba bari mu buɗe muku, ka je ka ɗauki wahabiyanci ka sata a sikelin musulunci.
Ka zo ka ɗauki ɗarika a sikeli, ka dubi wannan ayan da na faɗa, a cikinmu da su wane ne suke kan tafarkin daidai?
Na'am.
Wannan maganan da Allah ya ce,
Na'am.
fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamuna. To yanzu shine nake so a ƙarƙashin wannan ayan ne nake so in yi filla filla. Mu ɗauki izala da wahabiyanci mu sa sikeli guda ɗaya. Sannan mu ɗauki ɗarika. Wannan wai ina so ne mu ciro abu fa a cikin zahiri abin da duniya take faruwa. Dama malamai suka ce masalul duniya ka masalul akhirati.
Na'am.
Misalin duniya shine kwatankwacin lahira.
Allahu akbar.
Yanzu mu ɗauko Albani. Sannan za mu zo mu ɗauki yau fitinan da ake faruwa na zage-zage da cin mutunci tsakanin izalan Kaduna da izalan Jos. In Allah ya ba mu dama, wannan guda biyu muke so mu tattauna, kuma a nan ne muke so mu cire ma'anar fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamuna. Saboda haka tun yanzu ka san wane tafarki zaka bi.
Am
Mun yi maka dalla dalla.
In ma shakiran wa in ma kafura kenan.
Wa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Saboda haka karatun yau akwai zafi, sai dai ayi haƙuri.
Haka ne?
Kuma gaskiyan ce za mu tantance. An fahimci zancen ko? To saboda haka yanzu Albani ya rasu dudu dudu shekara zuwa 10 ne.
To.
Ka fahimci zancen?
Na'am.
Yau cikin sati 2-3 abin da ya yi ta yawo a duniya shine iyalansa suna cikin masifa, iyalansa suna cikin talauci, ana bin su bashi, ana nema a kai su kotu, sun je ma kotu. An fahimci zancen ko? Kuma gashi babansu ya bar wakafi mai yawa. Ka gane ko? Su kuma suna cikin talauci. Wato malam, inda Allah ya rufawa su Albani asiri fa. Albani da Jafar inda a ce suna zamanin nan, wallahi tallahi sai an raina musu. Saboda duk abin da suka tafi akai wallahi jahilci ne zunzurutu, amma suna da'awa ta malanta, sun raina kuma malaman duniya. In kana neman 'yan tasha a cikin malanta, to in ka samu irin su Albani, su suka kawo mana zage-zage da cin mutunci a addini, musamman mu a Nigeria. Saboda haka
Akara makalla. Sa'annan ita nan baka ganin laifin wasu almajiran, inda kama almajiran mutanen kirki ne. Ko da ma bai bar wani wakafi, ko da bai bar komai ba, ku ba mai rufa masa bayansa ba ne.
A'a, ai alfarko din shi ya taka shari'a. Abin da za mu ɗauko, wai shin abin da ya yi din daidai ne? Ai addini ba naka ba ne, addini na Allah ne, addini na manzon Allah ne.
Very good.
Kafin mu dawo kan almajiransa ɗin, shin wakafin da ya bari daidai ne
Eh. Daidai ne kan gida ana haka ne?
ko ba daidai ba? Shi ne ya wulaƙanta iyalansa ko kuma almajirai ne suka wulaƙanta almajiransa? Shi ya wulaƙanta almajiransa kuma shi ne ya yi abin da ba daidai ba.
Kamar misali ne, ina kwana a tasha ban da gida, amma shi na je na gina masallaci.
Yawwa, shi addini da kana kallon sannan abu ne mai sauƙi, kuma baka isa ka kosar da Allah ba. Shi yasa Allah ya ce la ikraha fid din.
Haka. Na'am.
Babu tilastawa a addini.
Na'am.
Kuma addini mai sauƙi ne. Manzo Allah idan aka mika masa abu guda biyu, to zai ɗauki mafi saukin ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
An bayan zancen ko? Kuma shari'an nan mutane magabata sun gabace ka. Wani mutum ya ce wa manzon Allah, Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ce ya Rasulullahi, ni fa idan na mutu ‘yata ce guda ɗaya za ta gaje ni, mace ‘ya ce guda ɗaya nake da shi, kuma ga tarin dukiya, saboda haka na iya na yi sadakan dukiya na gaba ɗaya, na ba da fi sabilillahi dukiya na gaba ɗaya in ba da sadaka. Manzo Allah ya ce masa la, ba zai yiwu ba.
Allahu akbar. Sarkin adalci kenan. Na'am.
Sauƙin adalci shine kuma mai shari'a, dole kuma ka bi abin da ya faɗa.
Allahu akbar. Na'am.
Sai mutumin nan shikenan ya sauko kasa ya ce to afa tasaddaqu nisfu mali, to na ba da in raba dukiya na rabi, rabi in bai wa iyalai na, rabi in bayar fi sabilillahi. Almanzala ya ce la, ba zai yiwu ba. Ya ce to fasulus, to in raba shi kashi uku mana in ba da ɗaya. Sai manzo Allah ya ce fasulus kasirun, fasulus kasirun, sulusi fa tana da yawa, sulusi fa tana da yawa. Manzo Allah ya ce ka mutu ka bar iyalanka cikin wadata. Ka ji ba kalmar karara ba. Ka mutu ka bar iyalanka cikin wadata ya fi ka mutu ka bar su cikin talauci. Ya takaffafu bainan nasi, suna ta zagayawa tsakanin mutane suna cewa a taimake mu, a taimake mu, ba mu da abinci ba, ba mu da kuɗi makada. To ka mutu ka bar su cikin wadata ya fi ka mutu ka bar su cikin wahala da talauci. In ji waye? In ji Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi yasa daga nan malamai suka yi hukunci, duk abin da ka bayar wakafi, duk abin da ka bayar na wasici, ka gane ko, in ya wuce sulusi da naira ɗaya za a mayar wa magada kayansu.
Oh, ko ka bayar ma za a mai da magada.
Ko ka bayar, a to shari'a na gidanku ne ko na babansa ne? Shari'a ba na Allah ba ne?
Shi yasa almajiran sun san da wannan suka take.
To gashi nan ka shiga littattafan fikihu, ka shiga littattafan duka haka zaka samu. In ya wuce sulusi abin da ka bayar za a mayar maka, za a mayar wa magada.
Ba kuma matan malamin kun da ta sufa ta kai ta
To sannan akwai clip na almajirinsa wanda makarantar yana hannunsa, saboda ba lokaci ba sai mun sa bidiyo ba. Ka gane ko?
Eh.
Wannan din yake cewa shi yana daga cikin wanda aka raba gado. Yana cikin kuma makarantar yana hannunsa. Yake cewa Albani da ya rasu ya bar mata uku da ‘ya'ya ko nawa ne na manta. Ita wanda matan da ta yi magana ma ba ‘ya'ya tara ta haifa ita kaɗai ma.
Yo Allah.
Sannan ita ba ta yi wa Albani ta kaba ba, su rabu da Albani kafin Albani ya rasu.
Amma tana da yara da shi yayi.
Ta fi kowa yara ma, ‘ya'yanta tara, ita ce uwar gida. Ka fahimci zancen ko? To sai shi wannan yake cewa shi yana daga cikin wanda suka raba gadon Albani. Albani gidaje da motoci da ka ji ba har riguna sun sa shi cikin gado. To duk suka ce duk da aka hada abin da Albani ya bari shine miliyan 30, shine aka raba wa magada. Wai ana cewa mutanen da suna cewa Albani bai bar gado ba, ba haka ba ne. Albani ya bar miliyan 30, duka abin da ya tatta'a moto da gidaje da filaye abin da ya bari shine an yi musu kuɗi miliyan 30 kuma an raba wa magada. Kuma tun a wannan lokacin an yi kiyasin makarantar da ya bari a wakafi, aka ce nawa zai iya ya kawo, aka ce a lalace zai kawo miliyan 100 zuwa miliyan 120.
To kaji? Kaji?
To shine abin da yanzu manzon Allah ya ce, to yanzu mu ɗauka a miliyan 120. Makarantar miliyan 120. Abin da ya bar wa iyalansa miliyan 30, manzon Allah ya ce to haka bai halitta ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai a ba da miliyan 30 wakafi, miliyan 120 a rabawa magada.
Sosai.
Ka fahimci zancen ko? Wannan shine abin da hadisi manzon Allah ya tabbatar na Sa'adu. Saboda haka me ya kamata a yi a wannan gurin? Abin da ya kamata a yi shine a ɗauki miliyan 30 a hada da miliyan 120 zai zama miliyan 150. Sai a raba shi kashi uku, a ɗauki kashi ɗaya shine miliyan 50, a yi wakafi da shi miliyan 100 a raba wa magada.
Na'am, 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 na'am.
Wannan shine abin da shari'a ya tabbatar. Kaga Albani bai san da wannan ba. Amma in yana magana inda ka san ya fi kowa ilimi a duniya. Abin da zai baka haushi na biyu shine kuma da ya tashi ya ce shi wakafi, ni wakafi, shi wakafinsa babu iyalansa a ciki, babu hannun 'ya'yansa a ciki, babu hannun iyayensa a ciki. Wai sai dai amintattu daga cikin almajiransa. Kaga yanzu kalmar nan nasa akwai cin mutunci ga iyayensa.
Sai ko masallaci ka gina.
In dai babu iyalanka masu kulawa da shi sosai, wata rana ya zama club wallahi.
Zai zama gulob mana.
Eh, babu mutane a tsaye iyali.
Kamar to to tsakani da Allah, ya za a yi kace iyalanka wanda za su gaje ka, wanda duk annabawan duniya suna fatan Allah ya ba su wanda zai gaje su.
Sosai sosai.
Annabawa fa suna addu'a Allah ya ba su. Yanzu duk yadda Annabi Ibrahim har ya sufa yana roƙon Allah, Allah ya bashi da saboda ya samu magaji.
Gaji haka ne.
Hatta a ƙarshen rayuwansa ne, a sufansa ne Allah ya bashi haifuwa. To yanzu sai mu dawo. Kuma ya kawo hadisin Sayyidina Umaru da ya tashi barin wakafinsa ya barwa a hannun ‘yarsa ya bari.
To kaji ba bare ba.
Ba bare ba. Kuma Shek Sambo Rigachikun shi ma na ji ya yi bayani akan wannan waki'a din. Yake cewa ya ce shi wannan ya sama idan ya mutu, ya ce wallahi tallahi ba zai barwa wani bare wakafinsa ba. Yace iyalansa zai barwa.
Sosai sosai.
So yanzu in an tafi kotu, in dai alkalin ya san me yake yi, zai rusa wannan wakafi. Saboda manzon Allah ya ce ka mutu ka bar iyalanka cikin wadata. To ya fi ka mutu ka bar su a cikin talauci, ya takaffafu bainan nasi. Kuma adadin abin da ake so ka bar a cikin dukiyanka shine sulusi. In ya wuce sulusi za a ba wa magada kayansu.
Haka.
To kaga yanzu a nan jahilci ne zunzurutu Albani ya nuna, ba magana ilimi a ciki. Yanzu ina so kuma ka danna mana jahilcinsa na biyu. Akwai wani malami wanda ya sa a hiram a fari a kansa. A waje a shafin kama na yi kofiyin nashi.
Ya sa irama kansa?
Eh, wani malami kuma ya sa bidiyon Albani din zai yi ta'aliki a kai. Wanda ya yi magana akan maulidi.
Eh, na'am na'am, bari nemo maka shi.
Yawa, wanda ya yi magana akan maulidi ya ce duk wanda ya yarda ma an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Rabiul Awwal da kwana, ya ce wuta zai je.
Sosai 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 sosai.
Dan girma Allah, yanzu wannan ba dabbanci ba ne? Ina aikin hankali? Abunda aka yi saɓani, kai ka ɗauki abin da zaka iya ka ɗauka. In baka yarda da wancan ba, ka bar musu kayansu.
Haka.
A duniya ne aka yi saɓani, a duniya ilimi ne. Wasu kuma a addini abin da babu saɓani a cikinsa shine mafi kaɗan.
Wannan haka yake.
Abinda ba saɓani a cikinsa shine yanzu a tarihin manzon Allah fa, abin da ba saɓani a ciki a haifuwansa abu guda ɗaya ne tak wanda ba saɓani a ciki. Ranar Litinin aka haife shi, shine kadai ba saɓani a ciki. Amma watan da aka haife shi akwai saɓani.
Na'am.
Ka gane ko?
Check.
Baka ga bidiyon ba ko?
Na gani, na gani, nan da wani seconds ɗaya zai hau.
Yawa, ka fahimci zancen ko?
Na'am.
Sannan garin da an haife shi ma akwai saɓani. Wasu an ce ba Makka aka haife shi ba.
Ah, anya?
Wallahi tallahi hadisai sun zo.
Kaji.
Garin da an haife shi ma akwai saɓani a ciki. Ranar da an haife shi ne kadai babu saɓani a cikinta. An fahimci zancen?
Na'am shek, na'am. Na jira ya hau ba. Eh, zai hau nan da minti kaɗan.
Combo balance. To data 4800.
Eh, ko yayi yawa ne.
Aha. To kaga a in bai hawa ma ba damuwa ai an ga.
Ya hau, yayi yawa ne, amma bari zan rage ne.
Eh, ya kai minti 7.
Eh, ya kai minti 7 gaskiya. Na hau da shi minti 3.
Eh. Yawa.
Eh.
To abun da yake akwai shine idan a watan, a wasu malamai sun ce an haifi manzon Allah a watan Ramadan ma.
Na'am.
A to.
Wasu sun ce a watan Sha'aban ma aka haife shi.
Eh.
Wasu sun ce a Rabiul Awwal aka haife shi. To a Rabiul Awwal din ma a wace kwanan akwai saɓani. Wasu sun ce kwana 9, wasu sun ce 8, wasu sun ce 10, wasu sun ce 11, wasu sun ce
Ya
Duk 'yan islamiyya yanzu an tarbiyyance su akan an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama 12 ga watan Rabiul Awwal. Wannan magana ƙarya ce, ba ta da wani dalili alqur'ani ko sunna. Ibnu Ishaqa shi ya faɗe ta a cikin sira, da ya faɗe ta shi kuma ba hadisi ya kawo ba, ba aya ba, ba magana wani magabaci ba, kawai ya faɗe ta ne haka. Da aka zo me ya kamata? Sai a zo a bincika menene dalili da ingancin wannan maganar. Ba bincika ba, kai ma kawai sai ka je ka kwarɓo a matsayinka na malamin islamiyya, sai ka zo ka an haifi manzan Allah 12 ga watan Rabi'il Awwalu. Ƙarya kake, wuta zaka je wallahi, sai ka tuba. Domin me? Ƙarya ka danganta zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sharrin shine sai ka gina 'ya'yan musulmi akan haka. Don haka lallai mu abin da muke cewa jama'a, mutane suna cewa muna da'awar ilimi. Na mu ba da'awar ilimi muke ba. Mu abin da muke cewa, cewa muke ku tashi ku yi abin yadda ya kamata. Ku ne masu ilimi, ku ke son malanta, kun naɗa rawani, kun sa babban riga guda biyar, ka sa alkyabba, ka kawo takalmi, ka zuba faka-fakai duka, kai ne kake so ka fita a cikin sura ta malanta. Sai ake ce maka to amma ga yadda ya kamata malanta ta kasance. Don haka ma'ana kawai sai ka je ka gyara harkar taka, ka ci gaba da malanta har mahadi ya zo ya same ka ya baka digirin girmamawa cewa ka yi aiki kafin ya zo. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
To amin, Malam Awwal, Allah ya ji kanka da rahama.
To, sai ha ya ce ƙarya ne, amma ba mu ji ya gaya muna ga ranar da shi ya haifi annabin ba.
To kaga A to ai babu ba zai iya bayarwa ba, ba dalili. Wannan fa irin shine fa irin karantarwar da su Albani suka yi suka tafi lahira. A Ibnu Isa kariya yayi, babban malami ne ba Ibnu Isa. Alhafiz ake masa kirari ba, malamin hadisi ne Alhafiz. Kuma fa wannan fa tun karni yana shekara 100 da wani abu yayi wafati.
Allahu akbar.
Amma kaji yadda ya ruguza shi.
Ya ne, ya shiga wuta.
Ka gane ko? Wai ma duk ma wanda ya yarda da wannan ma wai shi ma zai tafi wuta. A dalilin me? Tarihi ne fa aka bayar. Wannan ba tauhidi ba ne ba, ba sallah ba ne ba, tarihi ne. Tarihi kuma irin tarihi irin na shekara 100 wani abu, tarihi na da. Ko a yanzu in ba ka yi sa'a, Sarki Zaki, an yi maka certificate na birth of certificate ba, sai yanzu a cikin shekarunka sai a samu kame kame. Kai ɗan shekara 50 40 nan ma. Iyayenmu tarihinsu kame kame ne.
Sosai, sosai.
Ka gane ko? Saboda haka a irin wannan ne fa wani zai ce maka a manzo Allah fa an haife shi shekara a watan Ramadan. Wani ya ce a watan Shaban. Saboda a zamanin babu ma wani birth of certificate ko wani abu ba.
Haka ne?
Ana kamantacciya ne ba. Yanzu a wani shekara aka haife shi sai aka ce amul fili, shekaran giwaye, ko kaga kwatance ne.
Sosai.
Amul fili, shekaran da Allah ya turo da giwaye, wani sarkin da ya zo da giwaye zai rusa Ka'aba. Allah ya turo alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabi fil alam yaj'al kaidan fi dhalil. A wannan shekaran wa kaga wannan kiyasi ne ai. Ba a ce 19 kaza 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 ba.
Amul fi.
Lokacin ma ba hijira ba.
Ai, aka ce shekara, ba ce ranan ba, aka ce shekara.
Ka fahimci Shekaran da aka yi shekarar giwa.
Na'am.
Ka gane ko? Yanzu misali mu ma a nan in ana so iyayenmu a wani shekaru, lokacin da dai aka yi kiliya dama aka haife shi, ko kuma lokacin da aka yi aka kashe Sardauna, ko kuma lokacin da aka yi yaƙin Biyafara. A irin kwatancen nan ne iyayenmu suke gano shekarunsu.
Sosai, sosai.
So a hakan ne malaman tarihi wannan fa saɓani kuma sabai su suka dinga faɗa, ba wai wasu mutane. Yanzu magana da ya cewa Ibnu Ishaq shine kadai ya kirkiro zancen. Wannan bawan Allah na ji daɗin usulubinsa, ya usulubinsa irin usulubi da nake tafiya ne a kansa.
Shi na'am.
Shi wannan malami sai ya ce to Albani ya ce to ka ce wannan Ibnu Ishaqa ne ya kawo, zai ce ba Ibnu, ya ce Ibnu Kasir.
A cikin Bidaya wan Nihaya ya kawo cewa raji'in magana shine an haifi manzon Allah Rabiu Sani da kwana Rabiul Awwal da kwana 12. Ibn Kasir a haka ya tafi. Bin Baz ma ya ce a haka ya tafi.
Na'am.
Ka fahimta zance ko? Kuma ya kawo hadisin da kuma Ibn Abbas ne suka kawo. To yanzu don Allah akan wannan kawai akan tarihi zaka kai mutane wuta? Tarihi ne ba aka rubuta.
Tarihi.
A'a, to sai a duba wanne ne yanzu misali sallah ne, wannan ya ce ya yarda kabudu sunna ne, wannan ya ce kabudu ba sunna ba ne. Sai ka ce duk wanda bai yarda kabudu sunna ba ka ce dan wuta ne, a wani dalili?
Kuma kowa na da hujjansa annabi yayi.
Kowa kuma kowa yana da hujjarsa. Sha sa na gaya maka in ka raba addini kashi uku, kashi biyu duka akwai saɓani a ciki.
Haka.
Kashi ɗayan ma akwai sabanai, su suka fi yawa a kashi ɗayan da muka ware ma, wai shi ma ba fulu ba ne.
Kaji?
Ba abin da ba saɓani a cikinsa.
Na'am.
Kuma saɓani rahama ne in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To irin wannan shine fa yanzu ka duba yadda ya ci mutuncin malamai. Kai ne kake son malantan, ka yi rawani, ka sa riga biyar, ka sa alkyabba, ka shi yasa ba mu taba samun malaman da suka ci mutuncin bayin Allah irin wannan ba. To yanzu shi za mu dawo cewa fa ayyul fariqaini ahqqu bil amn. Me yasa wayannan in sun zo mutuwa ma mutuwan wulakanci suke yi na farko tukuna? Na biyu, me yasa suke mutuwa da yawan bashi? Yanzu Albani nan fa shi malamin abin da ya faɗa lokacin da Albani ya mutu, ya rubuta da hannunsa ana bin sa miliyan 60.
To da ya kamata a wasu wakafin nan almajiran kirki ya kamata gaskiya su biya masa, su cire su biya masa, bai kamata ni ga da ma biya.
A'a, sarki zaki, ai ba mana a kamata ba. Yanzu misali dukiyan da ya bar wa iyalansa miliyan 30 ne.
Eh.
Wannan makarantar an yi kiyasi kudinta ba zai wuce maximum ba zai wuce miliyan 160 ba. A miliyan 160 ana bin sa bashi miliyan 60.
Eh. Miliyan 100
Kamar zancen wannan wanda ya rubuta a hannunsa, wanda bai rubuta ba bayan mutuwansa mutane suka dinga zuwa suka ce suna bin Albani bashi, su ma ba su da adadi. In ji almajirinsa.
In ji almajirin.
In ji almajirinsa wanda shi ya raba gadon kuma makarantar ma a hannunsa yake a har a yanzu tun da ya mutu har zuwa yau. Shi ya faɗa wa shahida shahidun min ahliha. To dan girman Allah na farko tukunnan kai almajiri ba ɗan kasuwa ba, ba komai ba, ka gina makaranta kimaninsa miliyan 160, ana bin ka bashi miliyan 60. Kaga ma'ana ba rabin makarantar duk bashi ne. Wanda kuma banda fa wanda suka zo su ba sa cikin rubutu. Sheikh Abubakar Giro da ya mutu, wannan zai zo ce yana bisa miliyan 5, wannan zai ce yana bisa miliyan 10, wannan yana zuwa yana bisa miliyan kaza. Kuma duk wanda suka tafi ta'aziyya suna cewa da Allah mu 'yan izala idan malaman mu su mutu bayan su baya kyau, ba a kulawa da iyalansu, iyalansu suna shan wahala. Wannan duk malamin da ya je ta'aziyan Sheikh Abubakar Giro, to wannan maganar sai ya fita a bakinsa. A yi kwamiti, a tara musu kuɗi, a yi musu kaza, a yi musu kaza. To a lokacin akwai karatun da na yi, shine yanzu zan dawo da shi.
To.
Shine ma'anan fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamuna. Allah yana cewa walan tajida li sunnatillahi tabdila. Allah yana da amana, Allah yana da girmamawa, Allah yana cika alkawari. Ka fahimci zancen ko? Sarki, wa ya kai Allah cika alkawari?
Aba, babu, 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 sam.
To wa'adin Allah ne duk mutum bawan Allah mutumin kirki in ya mutu bayansa ba zai lalace ba.
Allah sa mu cikin haka.
A duniya ba zai tozarta ba.
Insha Allah.
Ka fahimci zancen ko? Shi yasa wannan dalili kuma Allah ne ya faɗa, shi yasa zan ɗauko wannan labarin kai tsaye. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa amal jidaru Fa kana li gulamaini yatimatahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تاويل ما لم تستطع عليه صبرا. سورة الكهف. Allah ya ce wa mal jidaru, kun ga wannan katangan, ligulamaini yatimaini, na yara ne guda biyu marayu guda biyu. Wa kana tahtahu kanzul lahuma, a ƙarƙashin wannan katangan akwai dukiyan wayannan yara marayu guda biyu. Shi yasa Allah ya ce ya umurci Hadir da Annabi Musa su gyara da katangan ta zo za ta faɗi. Annabi ya ce Annabi Musa ya riƙe, ya riƙe, Hadir ya tashi ya shashafa, suka gyara suka mai da shi, saboda me? Kar katangan ya faɗi, dukiyan marayun nan mutane gari su gani su kwasa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah ya kiyaye musu dukiyarsu ne. To sarki zaki, abun tambaya, wai shin Allah ya ce Allah ya kiyaye dukiyarsu ne saboda su wayannan marayu ne, ko su saboda su yara ne Allah ya kiyaye dukiyarsu?
Saboda marayu.
A'a, ba saboda marayu ba ne Allah ya kiyaye.
To.
Ba saboda wai su yara ba ne. A'a, Allah ya ce wa kana abuhuma salihan.
Kaji to, masha Allah, masha Allah.
Ka fahimci zancen ko? Saboda babansu mutumin kirki ne.
Allah ba zai yadda bayansa ya bata ba.
Ba zai yadda bayansa ya tozarta ba, shi yasa Allah ya ce a kiyaye dukiyarsu.
Kaji.
Wa kana abuhuma salihan. Babansu mutumin kirki ne. Shi yasa Allah ya turo takanas ta Kano Hadir su zo su gyara wannan katangan kan ta faɗi.
Kaji, na'am.
To yanzu sarki zaki, tunda Allah ya ce wa kana abuhuma salihan, ai zaka ji kamar babansu mahaifi ne ai ko?
Sosai.
To ba babansu mahaifi ba ne.
Ba wanda ya haife ba, ba babansu wanda ya haife su ba ne?
Ba shi ba ne. Ba albarkacinsa suka ci ba. Sun ci albarkacin, a tafsirin Ibn Kasir, sun ci albarkacin kakansu na bakwai ne.
Wato in kayan alkhairi zai iya na bin zuriyanka, zuriya, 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 zuriya.
Yawa, ba ma wai iya yaranka wanda ka haifa ba, jikoki da tattaba kunne da duk za su ci albarkancinka in ka zama mutumin kirki.
Allahu akbar.
Yanzu su wayannan yaran sun ci albarkacin baban wanda ya fi babansu, wanda ya fi babansu, wanda ya fi babansu har na bakwai. A tafsirin Ibn Kasir. In ka je wasu tafasir sun ci albarkacin babansu na 12 ne.
Allahu akbar.
Sun ci albarkacin kakansu na 12. A tafsirin Ibn Kasir ne magajeruwa shine na bakwai. To amma tambayan da muke yi shine, me yasa izala idan sun mutu bayan su, in sun zo sun mutu bayan su yake mutuwa take? Tarihin su yana yankewa a take, me dalili? Wannan shi yasa na gaya muku wannan karatu sunansa fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamuna. Wace tafarki ne mafi inganci, wace hanya ne mafi inganci tsakanin ɗarika da izala? In kuntum ta'lamuna, in kun sani ku gaya mana. Yanzu za mu ɗauki practical ne abin da yake faruwa a duniya, shi da su za mu kawo misalai. Ka fahimci zancen?
Sosai.
Ka ɗauko mu a Nigeria, ka ɗauko shi Abubakar Gumi, shi ne shugaban 'yan izala na Nigeria, da su aka kafa izala.
Sosai.
Yau in an ji an nuna maka gidansa a Kaduna, ba za ka ce wannan a gidan nan ne Sha Abubakar Gumi ya zauna ba. Ba abu na malanta ko kaɗan a ciki.
Eh?
Kwarai kuwa. Shek mai baro ta anguwansu ɗaya ne, ka tambaye shi.
Kuma
babu alaman, eh?
Kuma ga 'ya'yansa, ga kuma almajirai.
Ina almajiran? Ya bar almajirai, ya bar yara, amma ina yake gidan haka ya zama Kongo. Ɗansa guda ɗaya nan ma ba bayan ya mutu ne ya je ya yi karatu ya dawo ba.
Dr. Ahmad Gumi?
Dr. Ahmad Gumi ba?
Eh.
Babansa ya rasu bai san me addini musulunci ba.
Kaji.
Bayan baban ya mutu ne gori ya yi yawa, shine ya je abin nan Saudiya ya zauna shekaru jewa, sannan ya yi dan karatu ya sake dawa. Da ya dawo ma baya tare da yan izalan ma. Saboda lokacin da ya dawo babu, an yi hijacking din izalan a hannunsa, babu komai a hannunsa, dole ya zo ya bi su. Shi kuma ya ce ba zai bi ba. Ka fahimci zancen? Koma dan uwan Sheikh Abubakar Gumi din, abunan ina su Sama'ila Idris.
Amma ina zuwa Dr. Ahmad Gumi ba gidan babansa yake ba, ai shi ma Kaduna yake.
Ba gidan babansa yake ba, shi ma can gidansa yake.
To.
Ka fahimci zancen?
Na'am.
Yawwa, akwai katon masallaci, akwai ma masallaci a ƙofar gidan Sheikh Abubakar Gumi. Amma in ka je ba wani abun da zai nuna maka wannan gidan Sheikh Abubakar Gumi ne wanda su suka kafa izala. A ce wannan ya zamanto gida ne na malanta, ana karantarwa, ana kaza, babu shi. Idan ka je Sama'ila Idris bana wasu ma din ina in ka ce ina su bawa mai shinkafa, ina su wane ne, duk tarihi ya manta da su yanzu, tarihin addini ya manta da su. Ka dawo nan kusa, ka dawo kansu Jafar. Jafar ba ɗaya ƙwaya ɗaya da ya gaje shi, babu shi.
Malam Jafar bai da yaran da suka Da aka ce
Babu. Mace ce ma ta gaje shi, mace ce ma.
Eh,
Yaronsa guda ɗaya ma.
Sosai.
Eh?
Amma malama ce sosai.
Malama ce tana karantarwa ba.
Okay.
Amma ita ma ɗin mace kam za ta zama kamar namiji ne.
Kuma yana
Saboda babu ɗansa guda ɗaya ma kafiri ya mutu. Ɗansa guda ɗaya ma mushiriki kafiri ya mutu. Ya bar ma addinin musulunci, addinin boda da wane ne wane ne yake bautawa. Dan Jafar. Ka fahimci zancen nan? Yanzu Albanin ya mutu ba ɗansa ƙwaya ɗaya da ya gaje shi. Ba ɗansa mai ilimi.
Ba matarsa cikin interview ta ce akwai wani ɗanta ɗaya kamar Abdulrahman ne ko mai, ta ce wai malami ne ya hafizin Qur'ani.
A Abdulrahman din ba malami ba. Ba abin da ya sani, wai yanzu ne take cewa akwai cikin 'ya'yan akwai yanzu yaron da yake karatu zai iya ya gaji, wannan hasashe take yi.
Eh, zai gaji baban ɗaya.
Yawa, hasashe take yi. Ka fahimci zancen? Hasashe take yi. Ba wai ya gada bane, ba wai yanzu ya yi karatun da a ce zai ya zama malami bane, hasashe take yi.
Oho, to.
Abdurrahman yana nan babban yaro ne amma ba abin da ya sani.
To.
Malam, ba yadda za a yi fa ka wargaza bayan al'umma, ka ci mutuncin bayan al'umma, ka ce kai bayan ka zai yi kyau. Ba zai yi ba. Sha sa na gaya maka wannan ayan shine wa mal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tatahu kanzul lahuma wa kana abuhuma salihan. Babansu saboda mutumin kirki ne Allah ya kiyaye dukiya. Kai ka je ma wa mal gulamu. Ka gane ko? Aya na bayan sa din ka je in ka ɗauko, Allah ya sa Hadir ya kashe ya yanka ya wannan ɗan ne saboda kar ya zo ya cutar da iyayensa. Sha sa Allah ya ce a yanka shi.
Saboda fitina ne yaro.
Saboda fitina ne, zai zama fitina ga iyayen. Iyayen kuma mutanen kirki ne.
Iri Idris kenan. Na. Da wani lokaci da an yanka shi. Na'am.
Wa mal gulamu fa kana abawahu mu'minaini, kaji ko? Wa mal gulamu Fakana abawahu mu'minaini fahashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufran. Sai Allah ya ce fa aradna an yubaddilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqrabu ruhuma. Wannan yaro ma an kashe shi ne ba saboda Allah ba. A'a, saboda wayannan iyayensa muminai ne, mutanen kirki ne. Shi yasa shi kuma yaro in ya girma fasiki fajiri zai zama. Shi yasa Allah ya ce a yanke shi. Aka kashe shi. Fa aradna, sai Allah ya ce mun so an yi baddila kuma a canja musu khairan minhu, mafi alkhairi ga wannan mutumi. Allah ya canja musu ne. Kaba saboda me? Saboda kirkin baban. Wata rana sai na Hassan
Alayhi salam.
yana tafiya, ko kuma sai na Husaini, cikin ɗaya daga cikin su ne, sai suka gamu da wani mutum yana cin mutuncinsa, yana zaginsa. Sai ya ce, wane, ina so in tambaye ka, wai saboda me Allah ya kiyaye kanzul yatimaini gulamaini fil madinati? Sai ya ce lisilahi abihima, saboda kirkin babansu. Kaji masu ilimi. Ilimin a gidansu yake, ya kama shi hannu cikin sauƙi. Sai na Hassan ya ce masa, to babansu ya kai babana ne?
To kaji.
Ni da yanzu kake mun rashin kunya. In dai ka san cewa Allah ya kiyaye dukiyan marayu nan ne saboda kirkin babansu, ya ce to babansu ya kai babana?
To, na'am. Ya kai kakana ba?
Ya kai, a yanzu ai ba je kaka ba tukunna ma, ya kai Sayyidina Ali ne? Mu al'ummar na ba mun fi kowane al'umma daraja.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka ba ki zace ko? Ai shi wannan kisan Banu Isra'ila ne ai.
Eh.
Ka gane ko? To mu kuma mun bi Banu Isra'ila a wajen Allah. Mu al'umman ma tukunna. Kuma a cikin al'umman manzon Allah ina irin Sayyidina Ali?
A babu.
To shi yasa ya ce babansu ya kai babana? Kirkin babansu ya kai kirkin babana? Kirkin babansu sannan tukuna ya kai kirkin kakana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ba hadawa.
To saboda haka Allah ya kiyaye dukiyan ne saboda wannan. To mu dawo yanzu mu bar wayannan ƙananan 'yan izala na local, mu je international. Bari in ciccibo maka Ibnu Taymiyya a Harra'i. Ina bayansa?
Bayan Ibnu Taymiyya kuma?
Eh, ina bayansa? Ina zuriyarsa?
Auren ma
Ina ƴaƴansa? Eh?
Auren ma an ce bai yi ba ko shi.
Aure ma bai, salamu alaikum.
Ba wato.
Ka gane ko? Aure ma bai yi ba balle ya haihu wani ya gaje shi. Shi yasa tarihinsa after a yanke yake. Ba shi da wani tarihi, ba shi da wani tarihi, a yanke yake. Ka fahimci zancen ko? Saboda haka ba yau a duniya inda zaka je ka ce to wannan ai gidan Ibnu Taymiyya ne, a nan ya rayu, ga ƴaƴansa, ga mata kaza ya bari, yau ga jukokinsa. Babu shi, after a yanke yake, ya mutu, ya zo ya tafi a banza. Kana fahimtar zancen? Bari wato ka gane asali, manzon Allah yana cewa duk kowace nasaba tana yankewa, ya ce amma banda nasaba ta.
Haka yake.
Sayyidina Umaru yana kan halifa, ya zo ya auri ‘yar Sayyidina Ali. Yace ina so ka aura min ‘yarka wance. Yace a'a, yace a'a. Sayyidina Ali ya ce ba fa wai auren jin daɗi ba ne. Yace na ji manzon Allah yana cewa duk wata nasaba za ta yanke banda nasaba ta, ba na so nasaba ta ta yanke ne, saboda haka nake so ka aura min ‘yarka mu samu zuriya da ita. Ai zuriya abu ne, abun alfahari ne. Ka fahimci zancen? To ka dawo irin su Ibnu Kasir, ka dawo irin su Ibnu Qayyim. Su da sun yi aure sun haya duk ba tarihi yanzu. To ina tarihi? Wayannan sun yi nisa. Bari in dawo maka 'yan zamaninmu. Ina su Bin Baz, ina su Albani original ɗin, Bature na Albaniya.
Mai gyaran agogo. Sana'ansa kenan wannan. Ba ni ma an ce ina sayar da turare ba. To shi ma sana'ansa gyaran agogo ne, shi Albani Bature wancan din. Ina Muhammadu Ibnu Abdul Wahhab nan fa kusan zamani ɗaya suka yi da Shehu Tijjani ba. Kaga wannan good example yanzu zan baka.
To.
Ka gane ko? Shi ina ji tarihinsa ma ya girmi na Shehu Tijjani kaɗan.
Okay.
Amma duk kusan the same class ne. Shi wahabiya da wanda ake intisabi da shi Muhammadu Ibnu Abdul Wahhab din.
Na'am.
Kamar zancen ko ina tarihi Muhammadu Ibnu Abdul Wahhab?
Shai,
Ina ƴaƴansa, ina eh?
ina gani wani zai ce ai tarihin bayan mutum shine kamar misali in dai baya ne maybe iyalinsa ko menene, amma bayansa wani ya ce bai yanke ba saboda gashi nan ai a yanzu ana karatunsa kuma ga littattafansa da ajiye da sa, wannan ba zai zama hujja ba.
Wannan ba tarihi ba ne.
Okay. Alright.
Me yasa annabi yanzu ba na kawo maka ba Annabi Ibrahim Khalilullahi har ya tsufa yana neman ɗan da zai gaje shi.
Alilillah. Haka ne.
Akwai wanda ya kai shi karantarwa ne?
A'a. Na'am. Na'am.
Ko baka fahimci zancen ba?
Na'am.
Eh? So saboda haka ai maganar tarihin mutum wa warisa Sulaimanu Dawuda.
Na'am, na fahimta. Haka ne. Wannan magaji, na'am, na'am.
Wannan magaji muke magana, ba wai karantarwanka ba, magaji.
Na fahimta. Na fahimta.
Magaji daban, karantarwanka daban. Yanzu a cikin sadakatu jariya me manzo Allah ya ce?
Magaji.
Idan mutum ya mutu komai nashi zai yanke banda abu guda uku.
Na'am.
Sai manzo Allah ya ce alwaladu salih, al ilmu yanfa'u bihi. Kaga kowanne zaman kansa yake yi.
Na'am, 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 na'am.
Sadakatu jariya abu guda uku manzo Allah ya lisa ba ko mutum ya mutu wanda ladan yana isa gare shi. Akwai sadakatu jariya, akwai al ilmu yanfa'u bihi, alwaladu salih.
Haka ne. Haka ne.
Ka bayyana zancen ko? To yanzu muna maganan baya ne.
Haka. Eh. A yanzu muka fahimce ka in kana nufin magaji bayan ka magajinka, amma kaga da ban fahimta ce kamar da farko da kace bayansa ya yanke da surba mu ba
Yawa. Baya ya yanke ai shine ai ma'ana shine inna shaniyaka huwal abtar.
tarihi. Na'am, na'am, na'am.
Ai maganan abtar muke magana, inna shaniyaka huwal abtar.
Na'am.
Yanzu ina bayan Abu Jahal? Eh?
Sai cikin Qur'ani.
A'a, wancan tarihi kake magana, ina bayan Abu Jahal kace babu.
Babu magaji ba. Shehi wa shehi da Allah da wanda sai gaje shi. Ai ka zo, ai ka zo da sunan Hitler, Hitler, Hitler ba mai so ya ga ai ko sunan shi ba wallahi aka yi ba wani ya fito
Ka gane ko? A'a. Yanzu kan ba saboda haka yanzu ba gashi nan ba, har yau akwai jikokin manzon Allah a duniya.
sallallahu, wannan haka yake, wannan haka yake.
Yawwa, to saboda haka wannan shi muke magana, ba zamani ɗaya suka yi da su Abu Jahal din ba.
Haka ne.
Ba su suka gaya wa manzon Allah ba shi da baya ba yankeke, Allah ya mai da raddi.
Haka ne, haka yake.
To bayan ai bayan mutum shine mutum. Yanzu zan dawo cikin gidanmu fa in baka misalai in warware maganan.
Na'am.
Yanzu na ɗauko maka ne Albani duk irin wanzuwa da ya yi a duniya, a Saudiya ma ya zauna ya karantar, ya yi gyaran hadisai, waye kaza waye kaza. Albani ina yaronsa da yau ya gaje shi a duniya?
To.
Shi ai ya haifa yana da yara ai. Ina suke? Ibnu Abdul Wahab ina bayansa? Su Bin Baz nan fa kusa kusa nan suka mutu ba, basu daɗe ba fa. Su Albani din wayannan duk ƴan zamanin mu ne fa.
Na'am.
Duk ƴan kwatono ne irin mu. Basu daɗe ba.
Na'am.
Ka fahimci zancen?
Na'am.
To mu dawo cikin gidanmu. Shi yasa nace maka fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamuna. Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Haka.
Abil Abbas. Shi yasa kasidan nan ke burge ni.
Na'am.
Ka fahimci zancen ko?
Huwa la ilaha illallah, la ilaha illallah, huwa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ɗarika ba kamar tamu,
Ana wuri.
ina wurde kamar namu, fa babu kamar ka Tijjani. Huwa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wake da uba kamar namu, ɗarika ba kamar namu, ana wurde kamar namu, ina ya kamar ka Tijjani. Salatul fati an baka da jauharatul kamali duka, kaza asma'u maulaka, Rasulallahi ya baka, ina ya kamar ka Tijjani.
Jawhara.
Wake da uba kamar namu. Shehu Tijjani an haife shi hijira tana da shekara 1150.
Na'am.
Yau muna da hijira nawa? 1550 muke nema. Ka gane ko? Cikin 450, in ka cire 150, nawa zai rage? 300. Ka fahimci zancen ko? Shehu Tijjani yau baya duniya over 200 years. Ka fahimci zancen? Kusan zamani kuma ɗaya suka yi da Muhammadu ibn Abdul Wahhab na gaya maka. Muhammadu ibn Abdul ya ɗan girme shi a shekaru kaɗan. Kana fahimtar zancen? To yau ga bayan Shehu Tijjani ba ɗaya ba, ba goma ba, yanzu halifansa yana zaune a cikin gidan Shehu Tijjani, ga raudan Shehu Tijjani, ga iyalan Shehu Tijjani, ga jikokin Shehu Tijjani. Kwanan nan ya zo ya yi maulidi a nan Nijeriya. Jirgin gwamnati ne private, shi kadai ba kowa, haka ya zo ya sauka a Nigeria, ya gama maulidin kakansa na Shehu Tijjani, ya gama ziyararsa, jirgi yana private yana zaune yana jiransa. Jirgin kuma na ƙasar Morocco ne, ba na kasuwa ba ne, na gwamnati. Tana jiransa har ya gama kwanakin da zai yi. Khalifan Shehu Tijjani ya je ya shiga jirginsa ya tafi Morocco, ya sauka a gidan kakansa, har yanzu gidan kakansa yana zaune. Kuma Shehu Tijjani yara biyu ya bari.
Yara.
Maza. Maza ba? Ka fahimci zancen ko? To kaga yanzu wannan abin da zai baka bayan shi, bayan ƴaƴan sun gaji babansu, wannan jika ya zo ya gaji babansa, wannan jikan ya zo ya gaji babansa. Yau ban san jika na nawa ne yake kan halifan Shehu Tijjani ba. Ka san me dalili?
A'a.
Wa kana abuhuma salihan. Babansu mutumin kirki ne.
Am.
Wa kana abuhuma salihan. Yanzu na tabbata jika ya kai na biyar ko shida yake kan mulki, yake kan halifanci, kamar yadda Ibnu Kasir ya ce sun ci albarkacin kakansu na bakwai ne. To yanzu ba mamaki jika ya kai na biyar ko na bakwai wanda yanzu yake cin gajiyar kakansa Shehu Tijjani, ana yawo da shi a duniya a jirgi. Yau ɗin nan masu ziyartan kabarin raudan Shehu Tijjani a duniya la tu'addu wa la tuhsa. Ka fahimci wannan zancen ko baka fahimta ba har yanzu? Shi yasa nace maka karatun wa tilka hujjatuna ataina hali Ibrahima.
Sosai.
In zaka yi abu ka bi shi ala basirati.
Na'am.
Shi yasa nace maka fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamuna. Ku gaya mana wace tafarki ce mafi inganci, mafi dacewa, wanda Allah yake kulawa da bayan su har su mutu. Mu dawo sarki zaki.
Na'am.
Aba Ishaqa.
Radiyallahu anhu.
Shehu Ibrahim Inyas. Yau baya duniya ana magana shekara 50 ne.
Haka yake.
Ka fahimci zancen ko?
Haka yake.
Ya mutu ya bari ‘ya'ya 75.
Haka.
‘Ya'ya nawa? 75.
Kana jin zuriya ko?
Sosai sosai, ya 75.
Eh? To 75. To abin da nake so in gaya maka shine wannan yaran suna cin gajiyar babansu ko ba su ci ba?
A suna ci mana sosai, suna ga.
Kaga, eh?
Am.
Suna cin gajiyar babansu har yau har gobe.
Ɗaya daga cikin gadon da Shehu Ibrahim ya tsaya makami da 'yan Saudiya, ga shi ba shi an zo an ba ɗansa ba makami da An zo an ba.
An zo an ba. Yanzu makamin mafa na 'yan izala ne fa.
Na'am.
Makami ne na Rabida, na Rabida.
Na'am.
Yau shine shugaban Rabida na Afirka gaba ɗaya, Shehu Mahi.
Na'am.
Kuma Shehu Mahi da ya hau, an fahimci zancen ko? Ya gina babban stadium inda za a yi maulidi. Ya ce nan gaba a daina maulidi a waje, da rumfa ake kafawa. Ya ce a yi hall. A hawan sannan ya yi hall sabo dal.
Na'am.
Bai ce a sai da masallacin babansa ba. Bai ce a sai da wakafin babansa ko gidan babansa ba. Kuma yanzu Shehun Mahidin nan shine halifa na huɗu.
Eh, sai a sai da masallaci? Haba, ba masallaci bayan Shehu Ibrahim aka karya yi. Bayan Shehu Ibrahim shekara masallacin makankanta.
Ka fahimci zancen ko? Abin da ya sa na gaba, mutane nawa sun sayar masallacin babansu kana zamani?
To.
Wallahi tallahi.
Allah sauke.
Akwai wanda sun sayar masallacin babansu.
Allah sauke.
Ka ji abin da Shehu Ibrahim yana cewa. Wa habli maqaman qad taqasara dunahu akabiru aqtabil fuhuli min alwara bila sababin minni mu'afan wa mustafa mubaraka naslin mutadina zawil gina masunan anil ada'i shahar wujuhum wa mamud af'alin kariman alal aqa bijahi rasulillahi ahmad nasiri wa batihi aglaqil wilali man ihtada. Cikin roƙon da yayi wa Allah, Yace wa habli makaman, ya ubangiji ka bani masayi hatta kasara dunahu akabiru akbabi, wanda sun takaita da sabu manyan manyan waliyai sun kasa samun wannan matsayin, ya ubangiji shi nake so ka bani. Shi yasa kuɗubaniya na Shehu Ibrahim daban yake.
A shai gaskiya.
Saboda Allah ya
Karo ke mai nauyi kenan mana.
Karaki mai nauyi. Yace ni wulayan da nake so ma ya Allah, wanda karyan malam manyan manyan kudubai ma sun kasa samu, shi nake so ka bani. Fuhulin minal wara. Yace amma bila sababin minni. Yace ya ubangiji ni fa bani da wani sabab, wani dalili wanda da shi na dogara a ce wai a bani wannan din. Mu'afan kuma ya zamanto abun yi wa lafiya, wa mustaban kuma in zama zababbe, kuma mubaraka nasrin kuma ya zamanto zuriya na ta zama mai albarka.
Allahu akbar. Allah ba mu haka, Allah ba mu haka.
Muhtadina shiryayyu, zawil gina kuma su zamanto mawadata.
Akbar.
To yanzu Halifa Mahi, kaga farko dai akwai Halifa Sheikh Abdullahi, shine farkon halifan Sheikh Ibrahim, shine babban ɗansa. Sai kuma aka zo aka ya rasu, Sheikh Ahmad Dam ya gaje shi, sannan Sheikh Ahmad Tijjani Inyas.
Na uku.
Sannan yanzu shine Shehul Mahi. To yanzu kwanan nan aka yi maulidi Sheikh Ibrahim a Nigeria, ba fa a Senegal ba fa, a Nigeria. A Nigeria din at the same day aka yi a Kano, aka yi a Bauchi. Kowane guri ba zai kasa samun mutum miliyan 2-3 ba wanda suka je suka taru.
Allahu Akbar.
Ka fahimci zancen? Aka ɗauki a nan, Alhaji Ibrahim ya ɗauki private jet daga nan ya tafi Senegal, aka ɗauko Halifa, aka zo da shi, ya gama abin da yake yi, aka sake ɗauko private jet, aka ɗauke shi aka mai da shi.
Allahu Akbar.
Me dalili?
Babansa.
Karatu ya shiga kan gaba. Wa kana abuhuma salihan, babansu mutumin kirki ne. Ka bar zancen, babansu mutumin kirki ne. Allah ba zai bar bayan ya lalace ba. To mu sauko kasa har yanzu. Mu dawo Nigeria.
Muna ranar lokaci.
To mu dawo Nigeria.
Na'am.
Ka gane ko? Wa tilka hujjatuna ne nake bayarwa, wannan shine hujjar mu. Ataina hali Ibrahima. Sai Allah ya ce narfa'u darajatu man nasha'u. Muna daga darajar wanda muka ga dama, mu kaskantar da wanda muka ga dama. Shi yasa muke haskawa duniya, wallahi mu muna ɗarikan nan ne a bisa yaƙini. A bisa yaƙini muke yin ta.
Na'am.
Wai an cewa kare ana biki a gidanku, ya ce mu gani a kasa. Kai malaminka ya mutu, ba shi kaɗai ya addabe shi. Malamin ku duk idan sun mutu ba tarihi ba labari. Wallahi tallahi yanzu inda zan ɗauki carbi a Nigeria, malaman izala gagga gagga wanda suka yi shuhura, wallahi zan ƙirga cikin carbi na indawo. In ka je gidansu wallahi tallahi inda ka san gidan wani lebra jahili wanda bai taɓa yin karatu ba bambanci gidansu. Amma gidan mu shekinan mu wallahi tallahi yanzu shasa na bar outside din zan dawo cikin gida. Nan Nigeria shekinan mu da suka rosu shekara 20, 30, 40 har yau gidansu yana nan daram, halifofinsu suna nan daram, kuma ba sa cikin tagayyara. Yanzu misali wanda in na faɗi sunansa duniya sun san shi. Yanzu ni ina Yola, Adamawa, akwai Sheikh Modibo Jailani. Yau bayya duniya kusan shekara 30 ne. Yau ka je gidansa ka gani duk abin da yake raye ana yi, duk ba ƙwaya ɗaya da aka daina. Halifa kusan uku sun rasu, yanzu an daura sabon halifa bai wuce watanni ba. Gida yana nan daram. Abin da ake na karantarwa na komai ana yi. Yanzu ni na fita ne a zawiyar Maulana Sheikh Ahmad Abul Fati. Yau bayya duniya over 20 years. Ka fahimci zancen? Ya bar makarantar ma'ahad, ya bar makarantar sanawi, ga zawuyansa gida da masallaci, yana da gonaki da komai. Shi ma shi ya haifi 'ya'ya kusan 50. 50 ba kaɗan shi ya haifa. Amma dukkan 'ya'yan nan suna nan ga halifanmu, halifan Maulamu al-Khalifatul Awwalu Sheikh Baba Ali Ibnu Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatahi, shi yake kan karagar. Ka je ka gan shi, duk kuɗinka ba abin da zaka nuna masa, duk mulkinka ba abin, yana nan cikin koshin lafiya da wadata. Gida kuma yana nan lafiya kalau, ba abin da aka rasa, ana mu'amala, ana karatu, ana komai. Duk abin da shehi yake raye ana yi yana nan. Makarantarsa ba ɗan da ya ce aje a sayar da makarantar bai yadda ba. Wakafinsa yana nan yana tafiya, kuma a hannun 'ya'yansa wakafin su yake, ba wani bare aka baiwa ba. Ka fahimci zancen? Idan ka je Yobe ga Sheikh Gibrima Zulma Arif, shekara nawa yau baya duniya. Ga halifa yana gina wani masallaci, zaka ce a Madina ake gini. Kuma Nguru fa local government ne, ba ma cikin state ba ne ba. Amma ka je ka duba masallacin da yake ginawa, shi kadai single hand. Ka shiga Kano yanzu ka gani gashi nan waliyai burjat almajirai Shehu Ibrahim Inyas, su Shehu Atiku Sanka, su Shehu Mai Hula, su Sheikh Aliyu Harazimi, shehu ne ga sunan. Ka je irin su Jega, ga su Shehu Jega, Shehu gashi nan Nigeria. Ka zagaya duk wani shehu da aka ce maka wannan ya kai sunan shehanta, zaka je ka samu zawiyarsa tana nan daram, ƴaƴansa suna nan cikin walwala da nishadi. Bari in gangara Ghana mana.
Sosai.
Ai muna so mu gaya maka ne, wa kana abuhuma salihan.
Wallahi sosai. Sosai.
Sheikh Abdullahi Mai Kano
A gashi radiyallahu anhu.
Yau baya duniya shekara nawa?
Eh, Shehu Abdullahi, shi ma kusan shekara 20 kenan.
To, amma dala yanzu inda zai zo duniya ba zai ce an samu canjin da shi zai ce ma ba gidansa ba ne.
Sosai.
Gida bai canja ba?
Gida canja.
Masallaci bai canja ba?
Canja, ya canja, ya canja, ya canja.
To, ba halifa a gidan?
Akwai halifa sosai. Ya rasu ya rasu.
Halifan eh?
Ya zo ya rasu 5. Shehu Abdullahi Mai Kano shekara 20 daidai kenan. Shekara 20 daidai.
To kaga kusan shekaru na shekaru kusan ba yawa tsakaninsa da Afshi Abul Fatai, ko kuma shekara ɗaya ne ma.
To ka na'am, na'am.
Kuma yanzu ba ɗansa ne na halifa ba?
Ɗansa ne halifa. Ɗansa ne.
Suna cikin wahala.
Ah, haba, haba.
A'a, ka sani ba Ghana nake ba, ban taɓa zuwa ba.
Kai, suna cikin masu faɗa aji a Ghana.
A Ghana kaf gaba ɗaya.
Kaf gaba ɗaya suna cikin masu faɗa aji.
To,
Haka. Na'am.
albarkacin wa suke ci?
Babansu.
Wa kana abuhuma salihan.
Haka ne, kai ga irin su Sheikh Sani Shaban haka.
Aha.
Duka almajiran Shehu Ibrahim. Shi hadimi ya rasu shekara da shekaru, amma ga ɗansa, ‘ya'yansa, ka je gidansa haka ne, ɗansa shine khalifa.
To, to shasa na gaya maka duk zawiya a duniya in ka je wannan zawiyan almajirin Shehu Tijjani ne, almajirin Shehu Ibrahim ne, zaka je ka samu in shekara 100 mutumin bayan zaka je ka samu zawiyan tana nan.
Gaba haka ne.
Wancan fa na ɗauko maka Shehu Tijjani ne fa, almajiran Shehu Tijjani irin su Shehu Aliyu Tamasini, irin su wane ne wane ne, duk fa suna nan fa, bayan su suna nan fa. To amma mu gashi nan wanda muka rayu da su muka gan su ma irin su Sheikh Abubakar Gumi din, irin su wayannan duk mun rayu da su.
In ka je Ghana wa ga zawiyan Sheikh Alhaji Haruna, almajirin Shehu, ga ɗansa Sheikh Abdul Wadudu, shi yana cikin masu faɗa a ji a Ghana, ga gidansa.
To ƙwarai na san shi Abdul Wadud, ƙwarai kuwa na san shi.
To ma'aifinsa Alhaji Abdul haka.
To kaga shi ma mahaifinsa ya gada. Ni kan ba ya aure yar Shehu ba ma?
Ma'aifinsa La ilaha illallah. Haka ne.
Ba ya aure yar Shehu Ibrahim ba?
Sosai sosai, haka ne, sai da fati.
To aha.
Haka ne. Haka ne.
To saboda haka duk abin da ake na idan ka gansu me bambancin su da duk wani mai kuɗi?
Ah ba. Sai gaskiya wannan ba gaskiya ne.
Ka eh?
Ba wai ta kaɗai ba, Allah ya azurta su, suna nan kuma kaman kuma sarakai.
A'a.
Gashi mulki ga
To ga sarauta, ga kuɗi, ga mulki, suna daga cikin wanda a the whole Ghana suna da cikin wanda za su faɗa aji.
sun suka aji kuma su faɗa kuma ai aiki da ita.
To albarkacin wa suka ci?
Babansu.
Albarkacin babansu suka ci.
Haka yake.
Shi yasa na gaya maka wa kana abuhuma salihan. Shi yasa shi a cikin cewa wake da uba kamar namu, ɗarika ba kamar tamu, ana wurdi kamar namu, ina ya kamar ka Tijani.
Na'am. Yake.
Alufun kalki maluf, safiyullahi barhamu, la'antal hisnu min kullil mahufil gausu barhamu. La ilaha illallah. Malam muna tafiya ne fa a bisa yakini. Ka gane ko? Yanzu wannan shine na buga muku misali, fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni.
Na'am.
Duk shakinan da na irgan nan kafin rasuwansu sun yi rayuwa ne inda kasan sarakunan haka suka yi rayuwa. Ga gidajensu, ga masallatansu. Wannan fa over 50 years ago, 60, ana cikin jahiliya ne fa. Amma yanzu in a tun a lokacin in ka je ka ga gidan Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai zaka ce gidan wani basarake ne.
Kaji.
Ga katon masallaci a cikin masallacin. Ya kaura ma ya koma bayan gari ya sa masa Madinatu Maiduguri.
Na'am.
Yana zaune za a kawo jibajibai. Ga yana noma kuma.
Allahu akbar.
So saboda haka duk abin da me ya kawo musu wannan saboda sayuwarsu ne a tafarkin Ubangiji.
Ka ji ko?
Na'am.
Bari in baka wato karama irin na waliyai. Wata rana shi Ahmad Abulfati sai zai tafi Kano, sai aka ɗauke shi a jeep, sai suka tafi Kano. Da suka tafi Kano suka dawo, sai ya ji daɗin tafiya da jeep ɗin.
Eh.
Ya ce kai, motar nan na ji daɗinsa, gashi kuma ya yi sauri, kuma ga laushi ba wahala.
Allahu akbar.
Sai ke gaya wa ɗansa, ni kan wannan kuɗinsa ya kai nawa ne motar nan?
Eh.
To da aka gaya masa kuɗin ya ce a'a, kuɗin ya yawa, ba na so, ba na so, ba na so. Ka fahimci zancen?
Shawar dai. Eh.
Eh, wannan abun ya bulla a zuciyarsa ba da ya yi magana nan, kuma aka bar magana shi kenan aka wuce. Sai ya tafi Chadi ziyara. Yana zuwa Chadi, tun daga boda aka karɓe shi da sabon jeep.
Kaji?
Yana zuwa aka ce shehi ya fita ya shiga wannan motar. Shehi ya shiga, ya fita ya shiga wannan motar.
Eh.
Aka tafi da shi cikin Chadi, aka zagaya, aka zagaya. Da ya gama ziyararsa zai tafi da shi, aka rako shi har zuwa Maiduguri. Suna ba su gaya masa nasa ba, sai da aka zo Maiduguri aka ce to ga mukulli, dama mun siya maka za mu kawo maka ne, sai muka ci zaka zo, shi yasa muka ajiye.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To shi yasa muke ce muku shi
Allah ya masa kunu kenan.
yawwa. So saboda haka bayin Allah da suke bautawa Allah a bisa yakini suka tafi, ba su rayu cikin kunci da wahala da talauci ba, kuma sun mutu gashi iyalansu suna zaune lafiya kalau. Wannan abu ne wanda yake na faɗi zahiri ne. Idan mutum ya ce yana da ja, to ina sauran malaman su, yaya bayan su yake? To alhamdulillah. Kaga karatu na biyu ba mu shiga ba fa.
A ba mu shiga ba, bidiyoyi ma ba mu danna ba, kuma ga lokaci.
Bidiyoyi ba mu danna ba. To Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu yi mata karatu na musamman ita kuma.
Amin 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 shehina, amin shehina. To alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a za mu buɗe layi don Allah kai da zaka kira ka tsaya kan topic abin da shehi tattauna ita ce kawai abin da zaka yi magana a kai. Alhamdulillah, farkon kola mai suna wai matasan ko me to cire kan mute kai magana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Sarki zaki, barkan ku.
Barka ka dai, sunanka bai show ba sosai, ya sunanka daga ina ke kira?
Sunana Muhammadu, kwanaki na kira ka, sunana Muhammadu daga Nijar, nan Libya nake zama.
To masha Allah, Malam Muhammad, kana tare da Sheikh Ali akan wannan layi.
Wallahi muna fatan alheri, mata alheri, wallahi muna gode muku, muna gode muku. Ba Hausa amma dai ba da yawa, bare bare ne.
Muna ansa.
Ai malam Isha Shagali ma shi ba bare bare ne.
To alhamdulillah, wannan tarihin yayi daɗi. To yanzu sarki zaki, na manta a Niger akwai babban shehi, Sheikh Abubakar Chota.
Na. Haka ne. Sosai, sosai.
To yanzu gashi ya bugo daga Niger. Da Allah dan uwa, yaya gidan rayuwan bayan gida, yaya rayuwan gidan Sheikh Abubakar Chota yake a yanzu da baya duniya shekara da shekaru?
Wallahi sai godiya, wallahi Nijar mu kawai lafiya lau Allah wajen mu ba ma hayaniya wallahi kullum muna fatan alheri wallahi kullum masoyi manzo Allah ka gane mu haka muke wallahi.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
To ka gani?
Wallahi muna yi wallahi amma ba ma kide kide muna yi maulidi wallahi kullum muna maulidi amma anguwa anguwa amma ba ma kide kide wallahi.
So
Masha Allah, masha
Wannan yayi daidai, Allah ya saka da alheri.
Allah.
Yanzu waye ne khalifan shi Abubakar Chota?
Yanzu wai waye khalifan Sha Abubakar Tuta?
Wallahi shek da wallahi sunan shi ne wallahi kasa waje kolori yake shi shine khalifa yanzu.
Masha Allah.
Yawwa, alhamdulillah. Masha Allah, Allah ya saka.
Musa.
Wai shi Khalifa Sheikh Musa, Khalifa Sheikh Musa.
Yawwa sunan ne haka nan na.
Yawwa, to alhamdulillah. To
Musa.
Yau
Allah ya saka.
Amin.
Mun gode.
wallahi kasa Hausa sai hankali haƙuri sai haƙuri wallahi Hausa sai dai bari bari na.
Haka ne. Mun gode. Mun gode Malam Muhammad, mun gode, mun fahimce ka. Alright, kola na biyu American Trazo, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kola na biyu cire ka mute kai magana. Okay, mu je na uku mai masauki, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Akramukallahu.
Allah ya taimake ka mai masauki, ya gida?
Muna Gaisuwa ga Sheikh.
Shek yana ji yana amsawa.
Lafiya lau Sheikh. Gaisuwa ga Sheikh kuma mun ji tarihi.
Alhamdulillah.
Amin, amin, amin.
Sannan daga abin da zan faɗa shine kaga Sheikh, wannan sabanin da ya fara magana kan shi.
Eh.
Ka duba ka ga ba a iya yin rekodin ma ranar da aka haifi annabi ba.
Na'am.
To shine yake jaza mana shakku akan hadisai da yawa. Wannan ya ci karo da wannan, wannan ma ya ci karo da wannan.
Eh.
So muna yi ma Sheikh fatan alkhairi, za mu ci gaba da sauraron irin waɗannan karatu domin ƙara ilimi.
Na.
Allah ya mai da Sheikh gida lafiya, mun gode ƙwarai da gaske.
Amin. Amin, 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 amin. Gode. Ya haƙuri a WhatsApp kai za ka yi magana.
Wato
Assalamu alaikum.
Sarki Zaki.
Eh, tsaya kola WhatsApp tsaya. Bismillah, kamar malam zai ba mai masauki magana. Bismillah Shek.
Mai masauki ya kamata ya sani.
Eh.
Ko shi yanzu akwai sabanin tarihi a cikin gidansu, ba za a je ko da nesa ba.
To kaji? Na'am.
Ka fahimta? Ba yanzu shi in ba sa ba, in yayi sa'a iyaye masa sun yi masa certificate of birth, to yana da tarihi.
Eh. Eh.
Amma ba lallai ba ne fa iyayensa su zamanto suna da certificate of birth.
Ah, shayi, eh haƙuri, eh haƙuri. Kaga yawancin Afirka ma gida da ake da shi, ko kana da birth certificate, yawancin ko kana da birth certificate, wallahi tallahi saɓani.
Ehe. Aha.
Saboda kaga kaman America nan da sauransu, da ranar da kake ana aifanka, to wannan rana za maka birth certificate. To amma Afirka she machine ta samu lafiya ta je gida ta sannan a ce bari a je a yi wa yaron birth certificate.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
Wurin yin birth certificate ana iya a manta wani rana aka haife shi wani ana samun wannan.
Eh, a manta, ƙwarai kuwa. Wala yawanci mu ma Nigeria haka ne.
To sai yana da birth certificate amma akwai kaddama kai.
Wani yaro ya yi shekara ma ba a karɓa masa.
Saboda shi uwar ta samu lafiya, wala Allah ma ya samu bayan shekara ɗaya sannan ce za masa birth certificate.
To, aha, to, sannan kuma wannan ba shi ne dalilin da zai ce shi yasa kuke ganin sabanin hadisai ba.
Na'am. Na'am.
Duk wanda ba ya ce bai yarda da hadisi ba, yana cikin rudani mafi muni ba. In kana neman mutumin sa bai san me yake yi ba a duniya, in ka samu Qur'aniyun fa an gama ba.
Raba ga.
Saboda shi ba shi da abin da yake guiding nashi. Qur'ani kuma a cikin kashi 100 ibadat.
Na'am.
A cikin kashi 100, to abin da ake a ibadat kashi 99.9 a hadisan manzon Allah aka samo su.
Na'am.
Yanzu shan masu suka wai ya ce ya gano sallah ne saboda as-salatu as-salatu da Allah ya faɗa a cikin Qur'ani wajen 17. Yanzu da Allah wannan zai zama dalili?
Na'am.
Ka gane ko? Yanzu misali Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi'i. To su masu suka wani salati suke yi? Me ne salatin?
To mun ka wuri ba ai ka ce zaka shigo wuri mun ka wuri.
Za mu shigo karatu, za mu shigo, za mu shigo. Ka san da wani ayan da ta sauko sahabbai suka ce ya Rasulullahi, kada arafna, hakikan mun sani, kaifa nusallimu alaika, ta yaya za mu yi maka sallama, saboda ya zo a cikin tahiya.
Masha Allah.
Amma ta yaya za mu yi maka salati? Wallahi sai da suka tambayi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi manzon Allah shi ya koyar da salatin. To kai yanzu kai da kace baka yarda da salati ba, to yanzu wani hadisi ba, to kai da Allah ya ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kuma gashi nan nida'u na amru ya yi fallazina amanu sallu alaihi, ya kuka yi imani da Allah ku yi masa salati, to me zaka yi?
Akwai mai.
Ai in kana nema confused man, to in ka samu yan masussuka da yan wannan an gama.
To sai duk
Eh.
Sheikh Masussuka ya tambayi cewa a bashi kuma hadisi da ya kawo labarin sallah. To kaga muna sa ran Sheikh in Allah ya kai mu da zaka dawo za mu so mu ji wannan karatun daga wajenka.
Eh. Insha Allah.
Akram.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Insha Allah.
Masha Allah.
Na ji daɗin respond ɗin kaga malami in yana magana sometimes malami shi yana kawo hujjojinsa ne a Kur'ani da hadisi, sannan kuma wurin tambaya da wasu ababa in ka kwantar da hankalinka shi ka fahimta. Wala Allah wani sa'in ina mu'amala da malluma da yawa, wala Allah wurin tambaya ma shi ka kai ka fahimtar da malam.
Yana bi ga kan da ke tafiya. Kakan da kai tambayan da su ba, in Allah ya da kace kana jira malam ya fara taɓowa wannan topic mai take wai raba gardama, tsumagiya ne yana shiga ko ina, yana shiga.
Wallahi yana shiga, yana shiga.
In Allah tunda malam ya ce zai zo, da ikon Allah malam zai zo a haka. Wannan halka ba mu kai ko ina ba, 16, akwai halkoki insha Allah in Allah ya yarda. Alright. Kola na uku, Abu Abdullah, assalamu alaikum. Na huɗu kenan ko Abu Abdullah.
Ahlan wa sahlan ya Maulana Sarki Zaki masoyin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Malam Abu Abdullah, kana tare da Maulana Sheikh Ali akan wannan layi.
Ina ma babana Sheikh Ali fatan alkhairi, ina mashi barka da wannan rana mai albarka.
Yana ji yana amsa.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Wato Maulana, ka ki kirawo jigajigan almajiran Shehu Ibrahim amma ka bar gidana.
To
Na'am. Ai abun ne suna da yawa. Wai mutuwa ta shiga kasuwa.
yanzu ina zuwa Malam Abu Abdullah, ya haƙuri. Wai ka duba maulidin da aka yi a nan a Kano, wanda aka yi a Bauchi, an ce maka wai wuri ɗaya ba kawai mutane sama da miliyan 2.
Na
Dan Allah da dabi yanzu malam in ka ce ya zauna wai ya kira ya suna albajiran Shehu Ibrahim, ai shi da kansa ya yi confuse. Shi yasa wanda ya shigo kansa, abin da ya shigo kansa shi yake faɗa.
A gaya ma duniya sanin wane ne Shehu Ibrahim ko sanin almajiran Shehu Tijjani hankali ba zai iya
A ba ka ya, ba ka ya, ba ka ya,
Kai.
hankali ko ka zauna da ka karanta ba zai yiwu ba.
ba ka ya, ba ka ya.
Kuma ka yi
Waye ne shehun nashi sai abu nan sarki?
Wai Shek Yahuza ko Zaria ko?
Ah, babba ne ƙwarai kuwa.
Eh.
wadda Kuza Zariya idan sun je yanzu, in ba a ce gidan yanzu ya ninka da ba, ba za a ce kamar da ba kuma.
Kwarai. Ka ji ko?
Kuma gidan Shehu.
To. Sannan kuma yaya yanzu ƴaƴansa?
Kuma babu wadda yake rayuwa yana neman wani abu da zai yi hidima, kai ne zaka je ziyara ba ana neman kai wani abu ba ne sai dai a yi maka.
To, yanzu halifa na biyu ne ko?
Ali, wa Alifa na biyu ko?
Kai hidima ba. Yanzu halifa na biyu ne a gidan Shehu Abdulkadir, amma a gidan Shehu Malam Yahuza halifa ina jin ko na shida ne ko na biyar Shehu Gali.
Aha.
Haji?
To, ka gani ko?
Ko na biyar ko ina jin Shehu ya kai kamar shekara kusan bamban tsakanin shi da Shehu Ibrahim ban jin ya kai shekara 5 ba.
To.
Kai da kanka ka ba shayi, duba wani ikon Allah.
To. To.
Ba zan je ma nisa ba, biyu kawai. Ka duba, ka duba a ce maka wai living legend suna nan, amma living legend ne.
Eh. To.
Ba su mutu.
To.
Allah ya iya ya nuna musu bayan su ba zai mutu ba. Ka duba Dahiru Bauchi yana nan da ransa.
To. To. To.
In cikin yara ne kai da kasa za a samu halifa. In cikin jiki ne kasa za a samu halifa.
To. Za a samu halifa.
In cikin jikan jika ne kana gani ga suna ƙanana suna haddace Qur'ani, kana za a samu halifa.
To.
Duba gidan Sheikh Sharif Saleh.
Ke Ibrahim Sale. To yanzu bari in kara maka wani haske ɗaya, Sarki Zaki.
Eh, to, na'am Sheikh.
Yanzu nan da nake magana, Maulana Sheikh Ɗahiru Bauchi yana ƙasar Saudiya.
Eh, haka ne. Haka ne.
Private jet ne, ba wai jirgin tarkace ba ne, private jet.
Sam.
Ka gane ko? Private jet aka ɗauka masa. Shi da iyalansa yanzu nan suna kasa mai sarki, idan sun gama kuma za a ɗauki private jet a dawo da su. Saboda me? Wa kana abuhuma salihan. Na magana. Allah ya saka da alheri.
To, assalamu alaikum Sheikh Ilyas. Cire ka mute kai magana.
Alaikar salam wa rahmatullahi. Maulana Sarki Zaki masoya Annabi na gaske.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Malam Ilyas, kana tare da Maulana Sheikh Ali akan wannan layi.
Ai sai ka ce zakin Allah, zakin Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zakin duniya, zakin ɗarikan Shehu Tijjani. Allah ya kara wa rayuwa albarka Maulana.
Radiyallahu anhu. Amin, amin, amin.
Amin, amin, amin.
To, muna jin ka. Ah, ya samu
Shi a ya sauka?
matsalar net. Assalamu alaikum. A kola na huɗu ko na shida ko? Assalamu alaikum.
Salamu alaikum kola. Salamu alaikum.
An wa alaikum assalam, da ni ake yi?
A ba da ke ba, da ke ba, da ke ba. Kola kan WhatsApp ne tun da zuba ba shi dama ba. Salamu alaikum.
An wuni lafiya.
Lafiya kalau, lafiya kalau.
Sunana Muhammad Aminu daga nan Abuja.
Aha, Malam Muhammad Aminu.
Sarki, tambaya nake da ita ga malam.
To malam yana jin ka.
Masha Allah. Na ji malam yana kawo irin yadda mafi yawancin malaman ɗariƙa suke samun gata a bayan ba rayuwarsu.
Na'am.
Zai zama su ‘ya'yansu sun kasance abin biya ga mabiyansu.
Na'am.
Lokacin da aka ce bayan malami baya duniya, sai a ga ‘ya'yan shi sun kasance abin girmama a wurin ɗalibansu.
Na'am.
To amma sai na ga irin wannan gatan da sun ka samu. Shi ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam bayan da shi bai samu irin wannan gatan ba. Hello?
Annabi bai samu wannan gata bayan shi ba.
Bai samu irin wannan gata ba. Bayan ran tambaya ba duniya bai samu wannan gatan ba.
Okay.
To tambayar da nake shi mallam, shi wanda sunna wace ce, sunna manzon Allah ce ko sunna wace ce? Saboda shi da ma addini aka yi shi ne duk abin da haka ana wa magabata, wanda ya gabata yanzu ya kamata a ce manzon Allah ya samu
Ya haƙuri, tsaya, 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 tsaya. Shayi. Annabi bai samu wannan gata ba bayan annabi sallallahu alaihi.
A sha sa abin ya bani mamaki.
To, shi to bismillah.
Wannan shine abin da ya ban mamaki.
Eh. Eh, kola kai bai samu wannan gata.
Na farko dai yau. A'a, dakata mana, ai yayi tambaya ai sarki zaki.
Samu gatan ba.
Eh.
Bayan ma'aiki ya bar duniya, duk ƴaƴan shi da sauran waɗanda aka tare da shi zuri'a a gidan manzon Allah gabaki ɗaya ƙarshe tarwatsa su aka yi saka ban Madina. Mafi yawancin su rayuwar maganin Madina ta ƴan rinjaye su fi ƙarfin su, ba sa sun karɓar dole tabbas sun sa sun kaban Madina sun koma wasu garuruwa.
Hey, kola.
Ashe misali yanzu da za a samu wani malami, babban malami shehi na ɗariƙa, a ce ɗan shi ya bar duniya, bayan ya bar shi shefin ya bar duniya, ɗan shi shi ma Allah ya mai rasuwa, sai ya zama to amma iya sa shi a cikin gidan mahaifin shi a mai kabari yana a kwantar da shi, ya kasa samu. Imam Hassan alaihi salam dan da Zahra bayan wafatin manzon Allah, bayan wafatin mahaifiya, bayan ya shahada, ya an so a sa shi a mai kabari a cikin gidan manzon Allah, amma hakan ya buya gare shi, bai iya samu haka nan ba. Ƙarshe sanadiyar ana son a sa shi a cikin makwanci a gidan manzon Allah, sai da ma an kai yaki akan hakan ga dole Imam Hussein ya haƙuri ya ɗauke shi ya kai shi bakiya ya rufe shi.
To yanzu ya gama tambayan.
Ka gama, ka gama kola.
Da manzon ya samu irin wannan gata, da manzon Allah ya samu wannan gata, da hakan bata kasance bayan shahada Imam Hassan alaihi salam.
Eh, kola.
Kuma ya nuna abin da ya faru ga ko abin da ya faru ga Imam Hussein alaihi salam, shi ma kisan da an kai bayan manzon Allah, da ƴaƴan manzon Allah sun samu irin wannan gatan da su ƴaƴan shahida suke samu yanzu, da abin da ya faru ga su faru gare shi ba.
Okay.
Dan duk wanda sun kai shi mafi yawanci sahabbai ne.
To shikenan, bari malam ya baka amsa. Bismillah shek.
Ƴaƴan sahabbai.
To tsaya, tsaya, ban aje ka ba, tsaya. Malam bismillah. Wai annabi da ba.
Yawwa. Ba wanda ya samu abin da yake bai fahimta ba, duk yau gatan da wani musulmi ya samu na waye ne?
Na manzon Allah ne.
Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya rasu,
Ina.
Su sauran shi dai na farko tukunan, walakin rasulullahi wa khataman nabiyina, shine cikamakin annabawa. Shi yasa lokacin da Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu, manzo Allah yake cewa law asha lakana nabiyyan, da ya rayu to annabi zai zama. So saboda haka, saboda shi manzo Allah shine cikamakin annabawa, to babu ɗansa namiji da ya gaje shi sai suna na Fadima da sauransu. Na Fadima kuma bayan wafatin manzon Allah ita ce farkon mutumin da wanda ta sadu da manzon Allah bayan wafatin manzon Allah. Sannan kuma duk wannan magana da muka kawo, imtihana da ya faru tsakanin sahabbai ba mu goge shi ba. Sannan su shahinan da muka faɗa, kafin su je wannan makami din, ba wanda ba su sha irin wannan imtihana din ba. Shehu Tijjani sai da ya fita ya bar garinsa.
Eh.
Ka gane ko?
Amma shai kana maganan cewa Ka kawo mana aya, ba ka ce mana duk albarkan da baya jikoki jikoki ke ci suna cin albarkan kaka ne ko uba ne. Shin sharifai da ababa da suke cin albarka da ababa, albarkan wa suke cin albarkan?
Albarkan kakansu Annabi Muhammadu suke ci.
Sannan kuma
Ai sai na Husaini, sai na Hassan.
Aka ce bayansa ya yanke, annabi bayansa bai yanke ba da su ababa. To ina ganin okay.
Bai yanke ba.
Kola, wa alaikum salam.
Sai na Hassan, sai na Hassan, sai na Hassan. Ka fahimta?
Eh, kola, malai kare ya kuri, bari malai kare ka yi magana.
Sai na Hassan
Eh, na'am.
wata rana ya hau kan rakuminsa ya yi ado.
Na'am.
Yana ga rakumin ya sha ado.
Na'am.
Yana tafiya sai wani kafiri ya tare shi. Ya ce kai, wannan magana akwai gyara fa. Kakanku ya ce a duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir.
Na'am.
Kai kuma yanzu yadda ka yi shiga da kayanka da rakuminka, ya ce ni da aka ce duniyan nawa ne, ni ba ni da shi. Kai kuma ga irin ka dubi irin shiga da kamala da komai da kake da shi. Ya ce ai wannan ma da kaga abin da Allah ya tada namun a lahira, in ji sai na Hassan, to wannan ba komai ba ne. Ai ba wai ba ga gata ba ne. Duk wani gatan da wani yake ci albarkacin sai na Hassan da Husaini yake ci.
To.
Amma wannan wakiyar da ya faru da kake buya a bayansa, in ma wahalan ne su duk wannan shi ma sunna ce ta Ubangiji. Duk wani mutumin da ka sani ya zama wani ɗin da yau ‘ya'yansa suke cin albarkacin sa ɗin, ka je ka dubi tarihin wahalan da suka sha. Maulana Sha Abul Fatah da yanzu na faɗa ɗin nan, duwatsu har moto ɗaya ake zube ana jifan su. An kore su. Shehu Ibrahim da muka faɗa ɗin yana cewa mazzaku jildi jiharan akhrajuni min makani duna zambin gaira anni hubbu taha fi janani. Saboda ka wannan abu ne wanda yake wurasa ta annabtaka, wanda yake zafinsa ta kai duk wani zafi. Wannan abun da ya shafe su, wannan wata muhadara ce daban. Amma baka yi saka ce kuma manzon Allah bayansa sun sha wahala ba, ba su samu gata ba.
Ina jin ka.
Eh, kaga abin da malam ya fara da ya fara cewa bayan ka ba zai yanke ba da sauransu. Ka gane? To amma kowa dai mai hankali duka ya san ai ko kafirai sun san bayan manzo Allah bai yanke ba.
Ina da
A yawwa. Har yanzu misali Shauti Jan da muke magana jikan waye ne?
Sarki,
Manzo Allah. Okay, kola, kara maka minti ɗaya.
Eh?
Bismillah.
abin da nake ƙara tambaya a hannun a wurin malam yanzu, shin bayan mafatin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, sai da Zahara
Eh. Eh. Eh.
ta nemi abin da ma ya shafi gadon wanda ta gada ga mahaifinta.
Ah, kan mu shiga wani babi daban. Kan mu
A barshi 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 ba shi dama.
ah ta karatu.
A'a, ba shi dama minti ɗaya, ba shi ba shi.
To bismillah. To bismillah. An baka dama, bismillah.
Kana ji na ko? Ta yi tambaya akan neman gado bata samu ba.
Mm.
Bayan bata samu gado ba, bayan wafatin sabon duniya ɗanta Imam Hassan alaihi salam da ya rasu, ɗan uwa ne ya je ya nemi Ummul da Aisha cewa ta ba su dama abin da Imam Hassan alaihi salam a ɗakinta inda an ka binne manzon Allah. Ba ta ba shi wannan dama ba. Ƙarshe shi yasa dole aka ɗauke shi aka kai shi Bakiya. Baya ga wannan, sannan bayan wannan Umar Abubakar ya rasu, aka ɗauka aka binne shi, ya samu gata aka binne shi tare da manzon Allah. Sai na Umar ya shi ma ya rasu, ya samu gata aka binne shi tare da manzon Allah. Wanda irin wannan gatar da shi Imam Hussein ne ya dan uwan shi Imam Hassan bai same ta ba. Ashe wannan yana nuna ma bayan wafatin manzon Allah, zuriyar manzon Allah da al'umma sun da yadda malaman ɗariƙa suke samun gata a wurin mabiyansu, da manzon Allah ya samu irin wannan gata bayan wafatin Imam Hassan, da tabbas sahabbai sun yi tsaye inda suna da wannan gata, sun tsaye cewa lalle dole abin da jikan manzon Allah ta riga kan shi, wanda ke shi da bayan sai da Zahara. Kadiba manzon Allah fa ya bar duniya, sai da Zahara tabbar duniya da kwana 60, amma ba ta samu gata abin da ta da mahaifinta ba. Sai ya zamanto cikin dare ma Imam Ali alaihi salam ya ɗauke ta ya bizne ta, bai wasu sahabbai da yawan su yi mata sallah ba. Ashe da sun samu gatan da wasu jikokin da wasu malaman dariƙa suke samu a yanzu, da yanzu da dole ya kasance kabarin sai da Zahara tana tare da mahaifinta, Imam Hassan shi tare da kakan shi, saboda su ne wanda na gaba gaba sun kai wa fashi bayan manzon Allah.
Very good. Eh, inda ka tsaya question ka daidai, amma batun gado ne shi wannan ban su, amma daga da ka tsaya haka yayi daidai, na ji daɗin haka.
To
Bismillah shek.
A'a, to ai batun gado din shine mas'ala ta farko ai.
Eh, to wannan da yake na ga ba mu
Yawa, ai a nan za a fara.
Eh, to bismillah.
Akwai zancen ko?
Gode, Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode sosai. Bismillah shek.
Shi babunan sarki zaki.
Na'am.
Yan shi a kullum abin da Allah yake toshe musu kunne. Ba sa gane me annabci tukuna, annabcin ma ba su gane shi ba. Sahabban nan su suka zauna da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Addini a hannunsu, duk abin da yake faruwa a hannunsu muka samu. In ka dangana wa sai sabon nan rashin adala, addini gaba ɗaya ta ruguje shi. Nana Fadima ta zo ta nemi hakkinta na gado a wajen Saidina Abubakar. Kuma sai ka dawo, waye ne Saidina Abubakar ɗin nan? Mene wannan gadon da sai Nana Fadima take neman, mecece a cikin dukiyar Saidina Abubakar? Ka fahimci zancen?
Na'am, sosai. Sosai.
Sayyidina Abubakar na shine ya dinga ba da dukiyarsa, har aka gina addinin musulunci da shi. Wanda zai iya ya ɗauki dukiyarsa kaf gaba ɗaya, ba zai bar ko anini ba, zai bayar saboda Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sarki zaki, wannan zai zalunci gidan manzon Allah?
To.
In kuɗi ne bukatan shi, shi zai ɗauki kuɗinsa ne, kuɗin nan fa bai ya bar wa iyalansa anini.
To. Ya to.
Ka fahimci sarki zaki?
Na shek.
Mun dawo?
Eh, mun dawo.
To, me ya faru? Sayyidina Abubakar sai ya ce mata, wai ya Fadima bintu Rasulullahi, abinda kika nema gaskiya ne, amma ni kuma na ji daga bakin ma'aiki, mahaifinki kuma. Yace nahanu ma'ashirul anbiya'i, mu taron annabawa ba a gadon mu. Wa mata naku sadakatun, duk abin da muka bari sadaka ne. Kaga bambancin annabi da sauran mutane kenan. Ka fahimci zancen?
To, na'am.
So shi ma'aiki shi ya sa wannan dokan.
To.
Sai na faɗi mata ce, a'a, to ai gashi ko Allah yana cewa wa warisa Sulaimanu Dawuda.
Na'am.
Ta kawo tawili. Ka gane ko? Sai na Bakar ya ce, a ya ummul ya faɗi matu, ai wirasa ce ta annabci ba ta dukiya ba. Shikenan na faɗi ma bata sake ce komai ba, ta koma gidanta, ta kwanta rashin lafiya ma daga nan bata wuce kwana 60 ba sai ta bar duniya.
Na'am.
Ka fahimci zancen? Ta rasu, Saidina Ali da ‘'ya'yansa cikin daren ma suka yi mata jana'iza suka binne ta. To yanzu wannan akwai laifin sahabbai a ciki ne?
Eh, ni dai gaskiya ban so mu shiga.
A'a, wai ma'ana an yi announcement ne ba a tafi jana'izar ba. Sahabbai sun ji ne mutuwan ba a je jana'izar ba. Sannan kuma bayan binne na Fadima din, Sayyidina Aliyu bai zo yayi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a ba. Eh? To yanzu me matsayin Sayyidina Ali da ya zo yayi wa gwamnatin Sayyidina Abubakar din mubaya'a, to shi kuma yanzu me matsayinsa?
Akwai magana.
Ka fahimci zancen?
Na'am.
Sannan me matsayin Sayyidina Hassan da yayi tanazuli ma Sayyidina Muawiya? Shi yasa ba sa so Sayyidina Hassan ba.
Na'am.
Sai magana Sayyidina Husaini kawai suke yi. Ka gane ko? Saboda Sayyidina Hassan yayi tanazuli, kuma wannan hadisi ya tabbatar manzo Allah yana cewa inna ibni haza sayyidu wala Allahu an yusliya baina fi'ataini azimatayn. Lallai Allah zai sulhunta tsakanin manyan rundunan musulmai guda biyu.
Lokacin da Sayyidina Ali ya yi wafati, aka ce to Sayyidina Hassan ne zai zama halifa. Muawiya can shi ma ya ce shi ne halifa. Dama kuma rikicin ana yi tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Aliyu. Sai na abun nan, Sayyidina Hassan ya ce to Sayyidina Muawiya sa'an babana ne, kuma sahabban manzon Allah ne dukansu. Ya ce saboda haka ni na sauka daga mulkin, na janye masa. To kai na yau kace su wani to shi me matsayin Sayyidina Hassan da yayi tanazuli ya barwa Sayyidina Muawiya?
To.
Shi yasa hankalinsu abin da yake zuwa ba. Idan ka ce Sayyidina Abubakar yayi zalunci, azzalimi ne, to ina me matsayin Sayyidina Aliyu da ya zo yayi mubaya ma gwamnatin zalunci?
Allah sauke, Allah sauke.
Shi yasa wannan karatu ce mai faɗi. Shi yasa abin da Ahlus Sunna wal Jama'a na duk duniya suka tafi a kai shine
Na ga
alkafu fi ma shajara bainahu. Mutum ya kame daga barin abin da ya faru a tsakaninsu. Wannan ya fi karfinka, ya fi ƙarfin duk dangin mutum.
Na
Matsala ce wanda ya fi ƙarfin kowa.
sauke mukan topic ne. Yasa kaga ban so mu shiga ciki ba. Na san za sauke, yasa kaga ban so mu shiga ciki ba.
Wallahi tallahi ya sauke mu akan topic.
Yasa kaga nace ya ce maka a
Eh, na sani, amma abin da yasa akwai nan irin wayannan idan ka bari sun tafi za su yi maka barna ne.
to Allah
Ka gane? Shi yasa nake gaya maka abin nan me sarki zaki. Wallahi tallahi duk mu'amalan da mutum zai yi da shi a na yi mu'amala da shi a fiye da yadda baka zamani.
ya
Amma mutanen nan kullum su cikin bala'i. Ni abu guda ɗaya ma da shi a yake bakanta min rai guda ɗaya ne fa, malam sarki zaki. Kai kullum kana kwana da bakin ciki na mutanen da suka gabaje ka, wanda Allah ya ce wala taj'al fi qulubina gillan lil ladzina amanu. Kai kullum a zuciyarka gilli da hasada, sai gani mutum idan zabuna Ashuran nan ya kama fa, sai gani wai sun shiga wuta fa malam. Ka ji bala'i fa, mutum wai da kansa ba wai zai je shiga wuta ba, wai bakin ciki. Sai gani mutum yana sarar jikinsa da wuka.
Allah.
Don girman Allah, yanzu wannan wani kaga yanzu ba su sani ba, su suna azabtar da kansu da kansu tun a nan duniya saboda sun taba bayin Allah. Ya za a yi mutum da hankalinka ka je ka shiga wuta? Ya za a yi mutum da hankalinka ka ɗauko takobi da adda kana ta saran junanka, wai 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 kai kana nuna bakin ciki? Wanda sai na Husaini ba zai yarda da haka ba. Yanzu dan girman Allah, wannan kadai aka bar mutum da shi a shi an ci bai shiga bala'i ba. Mutum shi kadai
Hey, yeah.
ya yi taku
Afuwan, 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 afuwan.
kwana 40 da wani abu yana taku, wai wai 40 na yau man, kuma shi babban shehi yana kwance a gidansa ba. Ba zai fita ko ina ba fa. Yanzu ko sare-sare da ake yi ɗin nan fa, baka taba gani shi Khumaini yana saran jikinsa ba. Ba shi bai taba shiga wuta ba. Amma sai ga mutum wai ranar Ashura ana ba da labari sai ya tashi yayi salle ya kama fanka, fanka ya bubbuge shi. Da Allah wanda zai zama addini tsakani da Allah. Eh?
Hey, don Allah shi mu yi haƙuri, ka bari shi ba wa Allah nan ya zo ya taɓa ka, ya kasa kan topic, mu yi haƙuri.
Da Allah. Ana addini mutunci kanka je kana nema kanka tun a duniya. Allah kana azabtar da kanka da kanka tun a nan duniya saboda ka taba bayin Allah kai baka sani ba. Kana a ɗauki mata da yara ana tafiya kwana 40 a kafa. Wa ya sa ka?
Allah. To, bari mu ba mutane biyu kawai dama.
To akwai wata mata wanda ta kira in tana nan sai ka ɗauke ta.
Sai mu yi addu'a. Oh, okay, to tana da yar na goma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, yar na goma. Assalamu alaikum, kina tare da mu? To, kan ta dawo dai.
Aha.
Assalamu alaikum, Malam Sahabi. Kana da minti ɗaya. Assalamu alaikum. Sahabi, kana da minti ɗaya.
Alaikum salam.
Eh.
Ni ba abin da zan faɗa sai dai in ce Malam Ali, Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa Hakan shine mafi alkhairi a gare mu gaba ɗaya. Kuma wannan karatu kullum muna bibiya, muna ganin abin da ake yi.
Na'am.
Kuma gaskiya muna jin daɗi kuma muna godiya sosai.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Wallahi muna godiya sosai. Kuma amma akwai abin da Malam Ali wanda ni ya bani abin nan gaskiya wanda ban ji ya saka da shi a ciki ba.
Wani abu kuma kenan?
Eh, akwai malamin mu ko in ce shehun mu Sheikh Abdulrazaki Alkusoyi, to kuma ban ji ya sako shi ciki ba, kuma gashi mu kuma majiran shi ne, kuma gaskiya kuma da na so a ce shi ma ya dogo bayanin shi saboda shi ma babban malami ne fa.
Ya kira sunan malamin ka. To, to insha Allah zai so.
Wato mutane su yi mana uzuri, wannan karatu ce fa muna ba da amsala ne, ba wai muna irga manyan shehinan Shehu Ibrahim a almajiran Shehu Ibrahim ba ne. Muna ba da misalai ne ba babul a fa'ayyul farikai ne a hakku bil amni, na cewa a duba tsakanin almajiran Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, suna raye da bayan rasuwarsu, duka irin gatan da Allah yake musu, sai muka kawo amsala malamai biyu uku.
Aha.
Ba wai mun ce za mu irga shehinan duniya ba ne, ai mana afuwa karamakallahu. An fahimci zancen, mun san cewa Shehu Kusa babban almajiri Shehu Ibrahim ne, shi ma ina ji ya auri yar shehi ma.
To kaji bugu da ƙari ma kenan.
Eh, ya wuri sai da Hafsa
Aha, to saboda haka ba wai ban mun sani, amma ai almajiran Shehu Ibrahim ya fi ƙarfin a wannan awa ɗaya biyu da muke karatu mu lissafa su.
To kaji?
A gaskiya ya fi, gaskiya ya fi.
Akwai ma waya su ba fa.
Yau
Eh, akwai su, akwai su, akwai su.
To kaji?
Dan a nan Libya ma akwai shi ma akwai wani ana ce mishi, gaskiya shi ma babban malami ne sosai. Ana ce da shi Shehu, ai kuma ga suna na kuma na manta.
To kaji ko? Kaji ko?
Kai ma ka manta da shi balle na awa ɗaya.
Kuma a garin su yake ma fa, a kasan su yake.
Kaji?
A kasan su yake ma, a garin su yake, amma ya manta.
To kaji?
To a ɗauki na gaba.
To mun gode. Assalamu alaikum. Kola na ƙarshe. Assalamu alaikum Malam Ayuba. Kana da minti 1 kai ma.
Allah sarki zaki.
Ya gida? Kana ta da Sheikh Ali.
Allah. Na'am, ina Maulana barka da warhaka.
Maulana yana jin kai yana amsawa.
Ina mai fatan alkhairi. Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin.
Amin ya rabbi.
Masha Allah, sannan wancan kola na ƙarshe da yake wannan magana, me Allah bai ma bayan manzon Allah ba? Ai Allah ya mata ko.
Ai mata komai, mu ma duk albarkacinsa muke ci.
Yauwa, shi ne na gani na je ya ɗauko wasu misalai ne, to kuma dai misalan na ma inda mai hankali zai.
Eh, ai dan shi'a ne kullum, wannan shine su husuman su. Saboda wannan kar ya dame ku. Dan shi'a ne. Amma mu yau duk duniya muna cin albarka manzon Allah ne.
Gobe, har gobe, har gobe.
Masha Allah, sarki zaki.
Yawa, kuma duk wayannan, duk wani shehin ɗarika yana intisabi shi jikan manzon Allah ne.
Eh, sallallahu alaihi
Irin su Sidi Abdul Qadir Jilani, irin su Shehu Tijjani, duk wani Shehu ɗarikun nan in ka je babban shehun su jikan manzon Allah ne.
sallallahu alaihi wasallam.
Wanda kuma wannan magana shi kan shi Sheikh Zakzaky ya tabbatar da haka. Shi ya sa ma ya ce yawa, shi ya sa ma ya ce a zauna da mu, saboda duk ɗarikun nan ya ce malama wannan shekinan su babban ya ce duk jikokin manzon Allah ne.
Ya
Sosai, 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 sosai.
To ba albarkar su suka ci ba.
wannan gaskiya.
Albarka ne sosai.
Wannan gaskiya.
Eh,
A dubi na goma in ta dawo.
eh to, assalamu alaikum, yar na goma. Yar na goma, assalamu alaikum, kina kusa malam waya baki dama. To, shai shari'a muna addu'a kenan, ina ganin sun yi nisa.
To madalla.
Eh,
Lokacin mu dai sauran minti 3 ko 4 ko?
eh, sura to. Eh,
In akwai wasu a ɗauka mu cika awa 2.
addu'a kenan.
Na'am.
Na ce shai mana taliki da shai mana addu'a kenan.
To alhamdulillah ƴan uwa, wannan karatu dai ta yi barkono. Ka gane ko? Kuma sarki zaki,
Dawo shai.
a wannan karatun ba wahabiyawa suna jin shi sosai ba.
Sosai, sosai.
Kaga babu wanda ya shigo ya musa da zancen.
Ah, ah, so,
Ka fahimci zancen?
Ai muna gida ɗaya, muna kasa ɗaya da su, muna gari ɗaya da su.
Na'am.
Wallahi tallahi akramakallahu, duk wanda ya mutu bayan shekara ɗaya biyu zaka ji shehi babba wane ne kaza kaza, shikenan tarihinsa ya kare. Ƴaƴansa sun ɗauki garan bawul. Ka gane ko? In aka yi shekaru kaɗan, wani ma an siyar da gidajen ma an wase. Ka gane? Shi yasa zai inda za mu irga maka Shehu wane kaza, wane kaza, wane kaza, ɗan izala a Maiduguri, Shehu wane kaza, Shehu kaza, waye kaza kaza kaza, yau ba labarin su, ba gidansu. In ka shiga Kano haka,
Na'am.
Amma yau in ka je irin su makabartan waliyai, makabartu jewa za ka shiga cikin Kano, za ka ga gasu nan wani ya rasu shekara 30, 40 waye, ga makabartansu an gyara su, an gina su.
Na'am.
Almajiransu suna zuwa su yi musu addu'a.
Na'am.
Ka gane ko?
Haka ne.
Kai, bari in ga maka ma babban abu mas'ala ma, sarki zaki. Kaga gatan da shehinanmu suke samu, wallahi tallahi ba sa samu.
Na'am.
Yanzu shan Abubakar Gumi ba shine dai babba ba, ko Sama'ila Idris.
Eh.
Ka gane ko? Yau ɗin nan,
Kana nufin Gumi me kace wurin networking ka ya tsaya.
Eh, nace yanzu a ɗauko shan Abubakar Gumi da su Sama'ila Idris.
Haka. Na'am. Eh.
Yau ɗin nan daga wayewan gari har ya faɗi, da kyar ka samu ɗan izala ƙwaya ɗaya ya yi musu addu'a.
Akwai matsala.
Za a yi sati ba wanda ya ce a karanta musu kulhu wallahu kafa ɗaya. Za a yi shekara ba wanda ya ce a karanta musu kulhu wallahu kafa 11 ko kafa 3 ko kafa 5. Ka fahimci zancen? Kuma me manzon Allah ya ce a cikin abu guda uku da ko kana kwance a kabarinka zai sai ce alwaladu salih yad'u bihi.
Na'am.
Amma mu yanzu duk ranar duniya a duniya in aka yi wazifa aka gama, za a ce a karanta hadiyan Shehu Ibrahim.
Haka ne.
Me ake karantawa? Fatiha ɗaya, kulhu wallahu 11, salatul fatihi kafa 10. Duk zawiya a duniya za a ce a karantawa Shehu Ibrahim hadiya. Duk in lokacin da aka ce a karanta hadiya na Shehu, to na Shehu Ibrahim. Sannan mu kuma mabiya wanda muka fito kamar a zawiyoyi, idan muka yi na Shehu Ibrahim za mu ce to kuma a yi hadiya na Shehi. Ma'ana misali kaga na fito a zawiyar Shehu Abdul Fatai, to duk wazifan da aka yi a ƙarƙashin almajiran Shehu Abdul Fatai sai an karanta masa Fatiha ɗaya, kulhu wallahu 11, salatul fati kafa 10 a duk wazifan da ake yi a rana. Banda kuma almajiran da za su shiga rauda su zauna su yi musu addu'a. Ranar Juma'a akalla ba aksara ba sai an samu mutum sama da 1000 sun shiga raudan Maulana Shehu Abdul Fatai sun yi masa addu'a sun fita. Kuma haka sauran raudodin gaba ɗaya, banda wanda suke ware ranaku suna zuwa su je su yi ziyara su yi musu addu'a su dawo. Wannan ina gaya maka kuma gatan lahiran da suke da shi kenan. Saboda haka alhamdulillah mu mun gode wa Allah. Shi yasa mutum ya je ya yi comparing ya gani, fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamuna. Wannan shine topic namu na karatunmu na yau. Saboda haka Allah ya gafarta musu, Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya yassare mana. Kai kuma da kake bata wannan lokacinka saboda hidimar annabi, to Allah ya dubi lamarinka, Allah ya shiga cikin lamarinka, Allah ya dafa maka. Duk abubuwan da yake faruwa muke ji a America, Allah ya kiyaye ku, Allah ya sare ku, Allah ya inganta zaman ku, Allah ya inganta wajen samun ku. Duk abin da zai tayar muku da hankali, Allah ya kwantar muku da hankali. Duk wani abun tsoro, Allah ya amintar da ku, Allah ya zaunar da ku lafiya. Yadda kuka shiga lafiya, to in ma za ku fita, to Allah ya sa ku fita dan ganin daman ku, dan ra'ayinku, don alfarman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ulika wal khatim lima sabaq nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqal miqdari azim. Salatan taftahu lana biha abwab wa tasir wa tughliqu biha anna abwab ash-sharri wa tasir wa takuna biha waliyyan wa nasira. Anta waliyuna maulana fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mun gode Shek, Allah ya saka da alkhairi.